Alo Afrika, alo alo Afrika, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake zama cikin shirinmu na Afirka a Yau. Shirin Afirka a Yau shiri ne shakundum da yake kawo ma mai kallo abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwar shi. Haka zalika shirin yana ɗauke da abin da ya shafi labarin duniya. Shirin Afirka a Yau na wannan mako shiri ne da ya ƙunshi abubuwa da dama da suka haɗa da wato bakin zare da kuma Haka zalika za a ɗan motsa jiki a cikin shirin, sannan a duba Da fasaha.
kyakkyawan zance. da kimiyya da fasaha.
Ina ganin akwai tattaunawa ta musamman.
Sai kuma yanayi na tattalin arziki da wanda za mu gabatar wa masu kallon mu.
Insha Allah. Sannan kuma la'alla akwai wasu daga cikin wasiƙun masu kallo da za su zo da ma wasu abubuwa da shirin ya kunsa. Amma duka-duka kafin nan sai mun buɗe shirin da kyakkyawan zance kamar yadda aka saba, inda yau za mu kasance da Dr. Bashir Aliyu Kano, ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa a tarayyar Najeriya. Dakta, in ka shirya, gare ka.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Idan barna ta yi yawa, to ko akwai salihai a cikin al'umma, Allah zai halakar da wannan al'umma. Idan salihai, ko da akwai salihai, Allah zai, in al'ummar barna ta yi yawa ta gani ta faɗa gidan kowa, Allah zai halakar da al'umma. Wata kamar yadda ya zo a hadisin Zainab binti Jahsh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran daga dare ya tashi ya ce la ilaha illallah, yayi kalmar shahada, ya ce wailun lil arab min sharrin qad iqtara, tsananin azaba bone ya tabbata ga larabawa daga wani sharri da ya kusa. Yace futiha al-yawm min radm ya'juj wa majuj miqdar hakaza. Yace gwargwadon yayi kawanya da babban dan yatsansa da dan yatsansa ne tasbihi, ya ce gwargwadon wannan na wato bangon da aka yi na Yajuj wa Majuj ya buɗe. Wannan magana da tashin hankalin da suka gani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Zainab a wata riwayar Ummu Salama ce ta rawaito hadisin, tace ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun, yanzu za a halakar da mu alhali akwai salihai a cikin mu? Yace na'am idza kathura al-khabar, ya ce ƙwarai idan barna ta yawa. Saboda haka yaƙi da barna yana da muhimmanci, kuma sanadiyar halaka shine barna, fasikanci. Kuma fasikancin nan yana samo tushe ne daga wajen mani'imta. Don haka wanda Allah ya bashi ni'ima ya ji tsoron Allah kai ya zamanto shine masdarin halaka. Kuma mabiya su yi wato mabiya su tsantseni, su taka tsantsan, idan suka bi mani'imta za su kai su baro. Wanda ake bi mai bin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ba mai hannu da shuni ba, ba mai ni'ima ba. Mu yanzu abin da yake cutar mu kenan, muna gani sai ka ga daga zarar an samu wani wanda yake zai zo yana raba samu yau da gobe, shikenan shi ake yi. Daga zarar yau babu shi sai a ce ba a san shi ba, ba ma yi. Saboda mutane ne samu ɗin ake duba. To idan mutane aka zamanto haka, kuma ya zamanto shugabannin ba sa jin kowa sai bin san ransu kawai, sai abin da suke gani na ni'ima, ba sa jin maganar Allah, ba sa jin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su mai da hata ɓarnar su ta zamanto gyara. Barnar da suke yi sai ka samu waɗansu sun ce ai shine ainihin gyara. In sun ce fari sai a ce fat, in sun ce baki a ce kirin. Saboda me? Saboda suna da samu. Kuma ka samu malaman su ne za su, domin su ma kansu malamai suna cikin mutrafu, malamai suna cikin mutrafu, domin suna cikin mani'imta, suna cikin manya, suna cikin almala. Sai dai ya danganta ko su zamanto malaman kirki wanda za su zamanto masu kare gaskiya, ko kuma su zamanto masu kare ƙarya, masu kare ƙaryar makaryata, ko su zamanto za su tsaya akan faɗin abin da Allah ya ce ko da sun saba wa masu mulki da masu hannu da shuni, ko kuma su bi su su zamanto a cikin mutrafun wanda za su zamanto qadatu dalala, jagororin ɓata. Allah ya kiyashe mu.
To wannan sunnar Allah ce. To.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Masha Allah, masu kallon mu, Allah ya saka ma Dr. Bashir Ali Umar da alkhairi da wannan faɗakarwa da ya mana na haɗarin barna a doron ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kiyaye mu ya kuma kare gaɓoɓinmu da dukkan al'amuranmu da aikata barna.
Amin, amin. Malam kamar ya duba wannan lokaci da muke ciki inda ya magana cewa yanzu barnar ta kai idan aka ga mai ɗan dama dama ko mai hannu da shuni ko malami ko mai mulki akan bata, to sawa'un ya zo ya kira akan barna ne, to sai dai a ce gaskiya kake, ba wanda zai iya mishi inkari.
Sai dai a ce gaskiya ne.
Alhali a shari'ar mu ta musulunci akwai inkarul munkar, in aka ga abin ki a kawar da shi. To amma sai ka tadda wai irin wani labari da ake cewa ɗaya yana da kuɗi, ɗaya bai da kuɗi, ya da ƙani ne. Mai kuɗin kawai yana zuwa cikin jama'a sai ya ce ɓerorin yanzu yan iskan ɓeraye ne, mota na aje ɓera ya gwaguya. Aka ce ai ranka daɗe, ɓera yanzu ko jirgin sama sai ya gwaguya. Wan kuma ya ce Allah sarki, wallahi mun je mun aje kalwa, ɓera ya zo ya fasa buhun ya mana. Aka ce kaiwa ne, ina ruwan ɓera da kalwa?
Da kalwa.
Eh, kanin ya fara gano oke, ashe fa rashin shi ya sa har ana ma yana wulakanci.
Ana abin
So gaskiya al'umma tana son gyara akan wannan al'amari, Malam Husaini.
Da kuma ƙoƙarin ƙara faɗakarwa, musamman abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum da su wai kada malam nan yana ƙara nuna mana cewa faɗakarwa ba wai tara ta akan malamai bane kaɗai.
Gaskiya.
Tana buƙatar kowa ya shiga cikin ƙoƙarin kawar da ɓanna da kuma kawo daidaito a cikin al'umma. Amma bari kafin mu ci gaba da tattauna a kai, dan idan muka ce za mu ci gaba abun yana da tsawo.
In ta'alikin yayi tsayi sai mu cinye lokaci.
Mu gabatar ma masu kallon mu da abun nan ɗinmu na gaba, wato motsa jiki ko.
To yayi, insha Allah bari za mu je mu motsa jikin Malam Husaini mu da ka shirya?
To insha Allah, na shirya. Masu kallon mu.
To Allah sa Kaftin Isa Husaini shi ma ya shirya. To ina ganin kafin kaftin ya shirya kamata mu je mu shakata, idan muka dawo insha Allah sai mu je mu motsa jikin.
To shikenan, masu kallon mu ku kasance tare da mu.
Kafin Kaftin Isa Husaini ya shirya, ina ganin idan muka je shaƙatawa muka dawo zan baka wani labari, ko da yake an zuba ni da muke shirin ba, masu kallo zan ba labarin.
Da masu kallo.
Eh, da masu kallo, amma in ka ce a fasa basu.
To kenan Sai a to zaka iya basu yanzu.
A'a, sai in fasa basu in mun haɗa a labarun duniya. Idan aka karanto in an samu mai kama da shi sai a tsaya sai a musu sharhin bayan labarai da shi.
Sai a faɗa musu. To shikenan, wannan ma daidai ne, amma dai yanzu su kasance tare da mu.
Da mu ni ne nake son in ba su mu shakata, to ai kafin su can yan control su ba su mu shakata.
To ai ni So nake na riga ka ba su.
To shikenan.
Shi yasa nake ta ƙoƙarin korarka.
To bari mu je mu shakata mu da masu kallo, idan muka dawo sai mu gabatar musu da zangon da yake gaba a cikin wannan shiri. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To madalla masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Malam Umar, mu shakata kenan da aka ba masu kallon mu koko.
Malam Hussein. Eh, ai saboda akan mota ne ni dama abin da na so in ba masu kallo, wata mota ta gwangwani ne tana da ita har yanzu ban gama ta ba.
To.
Garin irin dan fafe gwangwanin nan da ake yi da akan wani mugun yanka, ai shikenan kuma al'amari ya lalace.
Eh. Sai ka fasa. Wato shaƙatawa kenan.
To ita ce shakatawar ta wani.
To yanzu
To amma yanzu tunda an ba mu ta motar da ta fitawa, ni na haƙura.
eh, ka haƙura.
Amma kuma daga ranar ban sake mota gwangwani ba har yanzu, amma na feɗe hannu gaskiya.
To shi kenan.
Dan da a birni ne sai an mun ɗinki.
A ko yanzu ɗin ma ai likita na nan shigowa nan gaba.
A kai kai kai, ban ai ba ɗinka ne ai.
Za ka gudu kenan. To shi kenan.
Na riga na warke.
Yanzu bari mu gabatar wa masu kallon mu shirin motsa jiki ko?
To Allah ya samu motsa jiki lafiya.
Wanda kaftin ya shirya yanzu tsaf domin shiga da mu mu ga kuma abin da wannan abun nan zai ƙunsa.
Na'am. Zai ga to yayi insha Allah.
Masu kallon mu ku biyo mu.
To ku biyo mu je.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu a cikin wannan shiri na motsa jiki, mun sake dawowa kamar yadda muka gaya muku dama. Insha Allah yau abin namu zai tattauna ne akan abubuwa da dama, kamar matsalar yadda mutum zai iya motsa jiki banda ba a cikin gida ba, kamar a babban fili, kamar yadda kuka mu a cikin fili muke na wasan ƙwallo. To yadda mutum zai yi abin zai motsa jikin shi da kyau, in ya kama ya yi gudu ne kamar na lokaci da dama haka zai yi. Sannan kamar yadda kuka gani, za ku ga mun kai mu biyar yanzu. To mun yi ne abin wannan na majmu'a ne gaba ɗaya, kamar mutumin da ya fi mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku. To wannan akwai fa'idan shi sosai, shi wannan motsa jikin. In kuka biyo mu a cikin wannan motsa jikin, za ku ga abubuwa da dama, misali kamar inda kafa zai samu, duka jiki zai samu, yanayin jiki zai motsa sosai. Sannan da wurin rage tumbi da wajen kafaɗa duk za mu kawo su a ciki, da hannu da ko'ina yadda jiki zai motsa insha Allah. Idan kuka biyo mu a cikin wannan motsa jiki namu, insha Allah akwai abubuwa na fa'ida sosai wanda za su fa'idanci mutane sosai. Ku biyo mu a cikin wannan zango ku kalli abin da za mu insha Allah. Kamar yanzu inda muka fara, kun ga mu biyar ne. Abin da za mu fara yi shine na tafiya. Mutum yana cikin gidan shi zai iya yin tafiya kamar na mita 1, ya je ya dawo da baya, ya yi gaba ya dawo, ya yi gaba ya dawo. To za mu fara yanzu tafiya, za mu fara yi. Mu je haka tafiya sosai. Wannan in kana cikin gidanka za ka iya yin shi, in kana waje ma za ka iya yin shi. Sake muka je, shi fa'idan shi shine gaba ɗaya jikin zai motsa sosai, kamar mafari ne fa'idan shi. Za ka gaba ɗaya jikin in ya motsa sai ka ji abin a kai, za ka ji shi a wuya. To za mu je sai mu dawo da baya yanzu. Kun ga wannan yanayin shi ya canza, da baya za mu koma, baka kallon bayanka amma kana tafiya, kana tafiya inda kake so, sai ka ƙara komawa gaba. To idan ka yi wannan sai ka ɗan ƙara gudu kaɗan, ka ɗan ƙara gudu, kana jogging, kana ɗan ƙara gudu, shi ma ka koma da baya. Wannan yanzu duka jikin ne yake motsawa, hannu, wuya, ƙafa, ciki, duk ko ina yana motsawa. Kuma mafarin motsa jikin kenan. In muka je za mu juya yanzu sai mu koma da gaba. In ka yi shi sosai kamar guda 10 ko guda 20 ka yi, za ka ji ya ishe ka wannan. Za mu iya canzawa, muna mai haka, mai haka, mai haka, mai haka, muna canzawa sai mu juya. Juya. Shi wannan shi ma hannu ne zai fa'ida sosai, da hannu da kafaɗa da baya shi ne zai fa'ida sosai. Mu je. Sannan za mu iya canzawa, muna yin haka, muna tafiya, muna yin haka. Wannan shi ma kaga baya ne gaba ɗaya yake da ciki yake juya ko ina. Muna yin haka. Zama mutum ya tsaya akan Akan babban yatsan shi zai ji abin da kyau. In ka tsaya akan babban yatsan ka kana tafiya, za ka ji shi da kyau. To za mu iya canzawa, mu dinga yin haka, muna yin haka kafa. Wannan yanzu kafa ne zai fa'ida sosai. Bayan mun gama da hannu sai kafa. Shi ma muna yi da cinya da kafa gaba ɗaya, duk su ne za su fa'idantu. To za mu iya ɗan ƙarawa, muna ƙarawa sosai. Shi ma wannan haka. To sai mu iya buɗawa waje haka, buɗawa. Shi wannan da ka yi shi insha Allah sai mu koma ciki, da ka yi shi sai ka ji duk jikin ko ina ya ɗauka. Za ka ga kana fitar da wayansu zufa zufa, duk kana fitar da zufan nan duk cuta ne kake fitarwa a jikinka. Sannan kuma gashi ga fa'idan ko ina na jiki yana motsawa. To shi wannan ya mun kun ga muka gama wannan, yanzu mun gama abin nan fadara na farko kenan, sai za mu je fadara na biyu. Shi wannan amfanin fadara na farko shine ko ina daga kai har jiki har ko ina ya ji. Dama sako ne za ka fara motsa jiki, in ka ba wa ƙwaƙwalwa sai ka ba wa hannu, sannan ka ba wa sauran gaɓar jiki. To yanzu ko ina na gaɓar jiki ya san cewa za ka motsa jiki. Insha Allah a cikin gaban na gaba za mu kawo muku wani sabon fatsara mai kyau insha Allah.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To haka yake masu kallon mu, da fatar kun shakata da wannan saƙo na Kaftin Isa na motsa jiki. Allah ya amfana da mu abin da kuma sai a yi kwatantawa domin ba haƙƙinsa da makamantansu.
Abin nan kuma da matsalar economy da suka America ta faɗa a lokacin. To sai kuɗinsu suka dawo miliyan 500 da wani abu.
Yanzu kuma za mu
Rabi
To sai suka hakan sai yasa suka fara bara me ya
cirata zuwa ga zangonmu na gaba kuma
online.
kamata mu yi.
mu ci gaba da abin da ya ajiye a wannan shiri na Afirka a Yau.
Sai suka ga ai yanzu mutane sun fi mai da hankali.
Wanda yanzu haka muke tare da baƙuncin Sheikh Abubakar Saminaka, inda za mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi girki a fannin zamantakewa. Akramakallah, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ka ji ɗan abin da muke so mu tattauna a taƙaice shine abin da ya shafi girki a zamantakewa da irin tasirinsa da kuma amfaninsa da irin abubuwan dai da yake ƙara ma zamantakewa.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da haɗuwa da ku a cikin wannan hili mai albarka na Africa TV 3 kenan ko?
Na'am, eh.
Wannan gida abu ne sananne, gida ne wanda ya yi jajirce wajen ɗaukar nauyin watsa alkhairori ga al'ummar musulmi a ko'ina, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kuma kullum buƙatar mu dai a dace da abin da zai daidai da yarda Allah da kuma wato karantarwa irin ta magabata.
Na'am.
Kana tambaya ko magana game da tasiri na girki tsakanin ma'aurata ko ga zamantakewa.
Girki. Eh, ga zamantakewar rayuwa. Na'am. Eh.
Idan an ce tasiri, irin abin da wato girkin ke haifarwa ko na alkhairi ko na akasi.
Na'am, eh.
Gaskiya girki yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke da babban tasiri ga zamantakewa ta aure.
Na'am.
Amma a ce ma yana ma daga cikin abubuwan da ma wato ke ƙara danƙon zumunci na aure.
Na'am. Mm.
Musamman ga duk wanda ya aure ya san abin da nake nufi.
Mm. Sosai.
Da yawa matan da aka saka saboda mi tasirin wato girki.
Mm.
Wato girki ya zan ya yi tasiri na wajen rashin daɗi, wajen rashin dacewa. Wannan da yawa yake jawo irin wannan. Kamar da yawa girki ke jawo wani al'amari da yawa mutum zai zo da fusata gida yana son ya saki mace.
Na'am.
Don ni na san da haka, wani ya taɓa ce min wallahi ya taɓa shirya, ya shirya zai zo ya saki matar shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci ko da ya zo sai matar ta manna mai girki kawai.
Mm. Abinci. Na'am.
To yana cikin ci, ya fara ci tun loma farko ya fara jin An saukar da shi.
Ya sauka.
Kaga ashe girki yana ɗaya daga cikin manyan-manyan abubuwan da ke da tasiri Allah ya saka da alkhairi.
wajen gyara aure.
Ya faru gidan wannan Abu Talha ne ko?
Mm.
Wannan da Ummu Anasin wadda ɗan shi ya rasu.
Mm.
Amma da take ce ma mutanen gidan kada wanda ya faɗa ma wani game da rasuwar ɗan shi, sai in ni ce zan ba shi labari.
Na'am.
To sai ta haɗa tasirori da dama.
Mm.
Na farko, hikima ta karantarwa gare mu mu don mu san tasirin abin.
Mm. Na'am.
Na biyu, ta yi wanka, ta ci ado, ta gyara gida, sannan ta murɗa mishi abinci, ta girɗa shi, wato ta dafa shi yadda ya kamata.
Mm. Mm.
Ka sani ba wai cikin hadisin ba ya zo da kisa cewa an sake kawo mata nama ba ne, a'a, irin kayan miyan da ke nan, kayan abincin da ke nan, da su ne ta yi amfani ta ci ado fiye da yadda take ci, ta girda abincin fiye da yadda take yi.
Ta sarrafa su. Mm.
Mijin na zuwa ya san da ɗan shi baya da lafiya, amma yana hangen abin da ke gudana. Take sai ya ci abinci, ta maka mai abinci, ta kuma komo gehe saboda ta kulla alaƙar tasirin auren kuma da halittarta.
Na'am. Mm.
Wato wurin ina son in ce kamar yan uwa mata sai su lura kenan, ashe akwai shawa miji ki haɗa mai abinci yayi kyau.
Mm. Mm.
Bayan ke haɗa mishi yayi kyau, ke shirya mai ruwa, ke shirya mai komi, ba kuma ki tashi ki wuce ba, a'a, ki tsaya nan kina ta kallon yadda zaki sarrafa shi, yadda abincin naki ke, kina kallo.
Mm. Eh.
Dan kullum lokacin da miji ya fara cin abinci baki kusa, a to baki iya girki ba, ko da yayi daɗi, saboda ai baki san
Mm. Ko tana tsoron faruwar wani abu ko tana zargin kanta ƙila.
to ka gani. Amma in kina nan za ki lura, in ki ga ya dan ɓata rai, kila ko tuwon yayi ƙarfi, ko yayi gudaci, ko kuma miyar ta zama magi yayi yawa, ko gishiri yayi yawa, ko magin bai ji ba, ko gishirin bai ji ba, ko yaji bai ji ba, ko yayi yawa, ko miyar ta yi ruwa, ko kuma ta matse ƙwarai.
Mm. Ko gishiri ko yaji. Mm. Ko yaji yayi yawa. Na'am. Na'am.
Duk dai abubuwa kina nan kina lura menene za ki yi ki tabbatar da ko da wani lokaci, kamar likitoci ke yi.
Mm.
Kullum likita yana ƙoƙari ya ɗauko takardun da ya cika, ina ne ya kure, ina ne ya gyara. To kullum matsayinki na mai son ki mallaki miji, wallahi ba sai ke je wajen boka ba, miya miya yake yan uwa.
Mm. Na'am. Wato akramakallah, nan wani sirri ne kenan ake ba su kansu magidanta da waɗanda ma ƙila suke kan hanya.
Insha Allah, kamar irin mu irin mu da irin ku irin ku, ko ba Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Amin.
Babu shakka abinci mai daɗi yana da tasiri ƙwarai wajen kwantar da hankalin miji.
Mm.
Akwai wani lokaci da wani babban mutum ya zo nan Najeriya, cikin mutanenmu ne na Yawuri.
Na'am.
Sai ya kwashe ni ya je da ni nan cikin Sudan, wato gidan wata malama su, wata doktora, doctor tasu.
Mm. Mm. Mm.
To yar ƙasa ce nan.
'Yar ƙasa ce 'yar nan? Na'am.
Ashe mijinta prof ne na languages.
Mm. Na'am, eh.
Daga ni sai shi mutumin namu na can gida muka je wato gidan ziyara.
Ziyara. Na'am.
Ko da muka je, matar da ita da mijin sun je sun yi mitin, sun yi muna shiri na irin abubuwan da za mu ci
Mm. Na ban mamaki.
yawa hizan mun yadda da tsarin gwamnatinsu.
Na'am. Mm.
To tun wurin wanke hannu, irin tsarin da an kai muna wajen ƙoƙarin a wanke wannan famfo, bakin famfon da goge shi da mi da komi da komi, babu alamar da zaka gane cewa wurin wani ya taɓa zuwa wurin.
Eh. Na'am.
To bayan muna nan muna ci, kowanmu ya ji abincin ya kama shi, amma shi mijin prop ɗin da kanshi sai ya ce at-ta'amu da kaif da kanshi.
Eh.
Sai muka ce a wallahi alhamdulillah. Ya ce ai wallahi wannan shi lokacin da zai yi aure ba wai kyawun mace ɗaya yake dubi ko babanta yana da mota ko na da kaza ka cin na ji don ka aure ɗaya mai mota ya zan miya ba ta shawuwa ba zai me za ka yi?
Mm. Akwai matsala.
Kaga akwai matsala. Shi kasa sai ga mutum ya nisanci abincin matar shi ya je wani wuri, kuma ga kuɗi ga komi na yi.
Na'am. To akramakallahu, a nan mata za su ce ai idan ɓera na da sata, daddawa na da wari.
Ina ganin gaskiya ne.
Idan akwai rashin iya girki ƙila ko kuma mazan suke da babban matsala ta rashin taimakawa su kansu mata wajen kawo abubuwan da za a ƙara inganta girkin da shi. To a nan wane kira za a yi ga su kansu magidantan domin ƙara taimakawa matan?
To gaskiya ne.
Mutum yana so ya ci mai daɗi.
Wallahi dai musamman ma magidanta, sai ka ga mutum ya kashe ₦300 ya kawo ma matar shi.
Mm. Na'am.
Sai ya je wajen mai shayi ya sa a kawo mai kwai ɗa biyar a buge, a ɗauka gwangwanin madara gaba ɗaya a tsiyaye, wato a bulbule, a sake haɗo mai menene komi sai an haɗa.
Mm. Sai. Mm. A haɗa da butter, Nescafe menene? Mm.
Sai ya zo sai ya ci abinci ya kashe ₦900, amma abin da za a yi na gidan shirin nan ya ba da ₦300.
Mm.
To mai 300 yana cikin wasu masu ƙoƙari.
Mm.
Sai ya dawo yana miƙa yana shan ruwa, shine kullum za ka ga wuyan shi na murɗewa, ita ce kuma za ka ga jikinta na canjawa.
Na'am.
Wannan gaskiya kuskure ne ga masu gidaje, kuma sai a yi ƙoƙari.
Mm. Mm.
Wato mai lawali yake cewa fa yufradu alaihi zait, an farlanta mishi mai, wal milh da gishiri, sai ya ƙara cewa wal laham da nama, almarra ba'da almarra, lokaci bayan lokaci.
Na'am. Mm.
Kenan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata miji ya lura.
Mm.
Idan aka baka mata jikinta na da sulɓi, to ka yi ƙoƙari ko dai ka ƙara ma jikin sulɓi ko kuma ya kasance wa da yake.
Mm. Na'am.
Amma kada a zo a kawo kamar tsohon mangwaro, wannan bai dace ba.
Kada ya zama akasin haka.
An baka shi yana sabo, ka bari ya tamuke, wannan kaga bai yi kyau ba.
Na'am. Na'am.
Ya kamata ka ɗau mataki irin yadda.
To, akramakallahu, su kansu matan su ma akwai wata matsala tasu kamar ta ƙoƙarin rage kuɗin da aka ba su domin su yi amfani da su ta wani ɓangaren ko kuma wata dai dabara tasu.
To wannan shi kuma sai a ce laihin iyaye ne.
Mm.
Wato kullum uwa abin da ya kamata ta faɗa ma ɗiyarta, ya kewance bai cikin abin kunya, yana cikin abu mai kyau.
Mm.
Ya kewance tun lokacin da nake da mahaifinki, igiyar mu ta aure guda uku, tun da muke har yanzu igiyata ta aure babu inda ta katse ko ta goge ko ta yi wani abu, suna nan da ƙarfinsu, sababbi ne.
Mm. Na'am.
Dalili kuwa, na kula mishi da addinin shi, na kula mishi da mutuncin shi, na kula mishi da ɗayan shi, wato ku.
Mm.
Iyayen shi na ɗauke su iyayena, ina jin kunya su fiye da nake jin kunya iyayena.
Na'am.
Ƙannan shi na ɗauke su ƙannaina, ina kulawa da su kamar da yake kulawa da su.
Na'am.
Da yawa suke son abu sai zan in mijin ya hana, in yi ƙoƙarin ɗaukan matakin da sai sun samu.
Na'am.
Mijin nan na yi ƙoƙarin kula mishi sosai da haƙuri da shi, wata rana zai kawo abin da ba ya isa, amma in daure sai in yi. To akwai matan da zaka ga mijin ya saba da kawowa kullum, wata rana sai ya kawo kaɗan, sai ka ga yan sun tashi, kai duk wani ga dama yi, sai mata sa ɗaya, to mama ya kaza kaza, ce ke duk wanda ke ga dama sa ubanki yayi kaza kaza kaza.
Mm. Je, ki je ki
Kaga tana son ta nuna ma yarinya ubanta kenan wani ba bai da wani muhimmanci.
bai da wani muhimmanci.
Kaga wannan kuskure ne ga zama aure.
Na'am.
Idan mace ta kai direba ta ƙwarai, to za ta ci gaba da murɗa sitarin mijinta, sitarin gidan.
Mm. Mm.
A yi tsammanin wani sihiri an kai mishi, ai babu wani sihiri da Allah subhanahu wata'ala ya ba suwa kai tsaye a samu mallakar ɗan adam, musamman namiji, kamar ɗaya mace.
Na'am.
Zaka ga soja kana jin tsoron shi, amma sai ga matar shi ta sa hannu tana balle mai fin na wuya tana kwancewa, kuma ya yadda ya saki ya miƙa.
Ma, eh.
Soja matar shi ta juya nan ya tashi ta ce ga abin da take so, ya zo zai shirya ta ce ga abin da take so, ya sauri ya sheƙa da gudu, wani ma da gajeren wando.
Na'am. A ce ai. Na'am.
Ba wani abu ba ne illa iya wato iya riƙon kai.
Mu'amala da jama'a.
Allah ya saka da alkhairi. Don haka akwai ban takaici macen da Allah ya haɗa masifofi abu fiye da 100 waɗanda kowane ɗan adam namiji yana so yana sha'awa, sannan ya auro ki saboda ya kina da waɗannan abubuwa.
Amin. Mm. Mm.
Ki yi sakaci har a ce kila saboda rashin wanka ya sake ki, ko saboda rashin share bakin murhu.
Mm.
Don wani bakin murhu za ka yi tsammanin wata bola ce ma mai zaman kanta, wani nan ne za a haɗa da ledodi da kara a tura a samu na wannan menene.
Mm. A tura cikin wuta.
Ki yi ƙoƙari ya dubi bakin murhu, ya dubi ina ko ina ya ga abu ya yi kyau. To wannan zai ji daɗi ya kira mutane ya ce a zo a ci abincin ki.
Na'am. To, akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka, Allah ya ƙara rufin asiri.
Abubuwan suna da yawa, abubuwan faɗa.
Yawa gaskiya ne.
Ina ga za mu ɗan dakata a nan sai idan Allah ya kai mu wani mako sai mu ƙara jin abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri.
Allah ya saka da alkhairi. Babu lahi, Allah ya ƙara rufin asiri. To Allah ya taimaka mana masu saurare, abin da ya samu kenan dan kuskura mu kuma sai a yi haƙuri, da fatar dai Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Amin ya Allah. Na'am. Amin. To masu kallon mu, wannan gaba kenan da muka tattauna akan girki da tasirin shi a zamantakewa da abubuwan da yake ƙara ma zamantakewa tare da Sheikh Abubakar Saminaka.
Assalamu alaikum.
Da fatar kun amfana da abin da aka ji na shawarwari da kuma faɗakarwa a cikin wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shirin Afirka a Yau na wannan tasha taku ta Africa TV 3. Ku biyo mu a zangonmu na gaba domin ganin abin da muke ɗauke muku tare da shi.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To wannan haka yake, shirin Afirka mu a yau ne yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Bayan mun gabatar muku da zangonmu da ya gabata na girki tare da Sheikh Abubakar Saminaka, yanzu kuma zangonmu na gaba shine kimiyya da fasaha, wanda kamar kullum kowane mako muke tattauna akan abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha. Baƙon namu a makon da ya gabata shine ya sake dawowa a wannan makon, wato Abdul Jalal Aliyu. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa.
Barka da yau.
Na'am, masu kallon mu da sauraron mu za su so su san yau maudu'in da za mu tattauna a kai, kuma su ji inda aka dosa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da saurare, barka da warhaka, da fatar kuna lafiya.
Alaikum salam. Na'am.
Insha Allah a cikin shirin namu na yau za mu tattauna akan kasuwanci a yanar gizo.
Na'am.
Shin menene kasuwanci a yanar gizo?
Wato babban magana kenan, mai kallo zai ce yau ya za a yi kasuwanci a yanar gizo?
Ya za a yi kasuwanci a yanar gizo?
Kenan in na fahimce ka, mutum yana kwance a kan gado, yana ɗakinsa, zai yi saye da siyarwa.
Sosai. Zai yi saye da sayarwa.
Ƙila ma har da cin riba.
Sosai kuwa.
To bari mu bi ka domin mu ji yadda ake wannan kasuwanci na yanar gizo.
Yawwa. To kamin mu shiga akan menene kasuwanci a yanar gizo, ya kamata mu san labari akan waɗanda suka taɓa yin kasuwancin kuma da amfanin da suka samu a kasuwancin nasu.
Na'am.
Da farko akwai wani kamfani wanda a America wanda suke sayar da gahawa, kofi kenan, shayi.
Shayi, eh, na'am.
Yadda yake gudanar da kasuwancin shi shine mutum ne zai je ya samu zai je shagon su inda suke sayar da kofin, sai ce zai saya. In ya saya aka kawo mai, ya sha a gurin, ya biya kuɗi a gurin, ya tashi ya tafiyan shi.
Ya tashi ya tafi.
To suna nan suna abubuwa na ci gaba, ana samun ci gaba a yanar gizo, aka fara samun credit card, Mastercard. To sai suka ƙara canja yadda suke tafiyar da kasuwancinsu. Suka zo da wata device wadda za su aje a gurin.
Na'am.
Idan ma ka zo baka da kuɗi, na'ura, idan ka zo baka da kuɗi a jikinka, to za ka iya amfani da Mastercard ɗinka sai ka biya abin da ka saya.
Wato wata 'yar na'ura dai haka, eh. Eh. Na'am.
To ana a hakan sun samu riba ta wajen za a ce biliyan 1 da wani abu.
Kai, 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 kai.
Kuma ƙanƙanin lokaci.
Ƙanƙanin lokaci.
To kuma ba ƙasa ɗaya suke da kamfanonukan na suna da rassa da yawa a ƙasashe da yawa.
Na'am. Eh, rassa ba. Na'am, eh.
To a hakan suna cikin kasuwancinsu. To ka san idan kana kasuwanci za ka samu waɗanda kishiyoyi waɗanda za su yi ƙoƙari su yi kwaikwayo da
Dole ne musamman idan ganin cewa abubuwanka sun samu haɓaka, sun samu karɓuwa ga jama'a.
sun
Kowa sai ya yi ƙoƙarin cewa zai yi kwaikwayo.
kowa ya ƙoƙari ya ga cewa zai kwaikwayi abin da ka yi.
Na'am.
To a hakan sai suka samu kishiyoyi. To samun kishiyoyin da suka yi sai ya saka sun daina samun ciniki a yadda suke samu a da.
Na'am.
Ko bayan sun daina samun ciniki a yadda suke samu a da, sai aka samu matsalar tattalin arziki ya shafi ƙasarsu, sai abin ya dagule musu gaba ɗaya.
To.
To suna cikin wannan matsi, suna gaya za su tafiyar da kasuwancinsu. Kawai sai wata dubara ta zo musu cewa ai kuwa yanzu mutane da yawa ba abin da suka fi amfani da shi kamar wayoyinsu da intanet.
Na'am, eh.
To me zai hana mu mai da kasuwancinmu ya koma a intanet,
Wato ga yanar gizo kenan.
ga yanar gizo?
Na'am, eh.
Mutum na zaman shi a gida ya saya abin mu, mu kai mashi a gidan. Sai suka fara project akan wannan, suka shirya yadda za su mai da kasuwancinsu.
Wato suka fara shiryawa da tsare-tsare.
Suna yi a zahiri kuma suna so su mai da shi a yanar gizo.
Na'am.
Sai suka ƙirƙiri website, wato shabaka ta yanar gizo.
Shafi. Na'am.
Bayan sun ƙirƙira sai suka ɗora cewa za ka iya sayan shayinka kuma a kai ma har gida.
Na'am.
To kana zaune
Kana zaune kana kwance a kan gado, kana zaune a ofis ɗinka, za ka siya a zo a kawo maka.
za ka saya a kawo ma. To da yake yanzu dukkaninmu muna amfani da waya kuma ba ma so ma mu ɗaga wa wayan idan muna amfani da ita.
Na'am.
Za ka ga wani ya ɓata awanni, sallah kawai za ta tada shi ya je ya yi, Ko yunwa ko da yaushe na akan waya.
Na'am. Ko yunwa. Ko wata biyan buƙata. Na'am.
To sai suka yi amfani da damar da suka ga cewa mutane sun fi mai da hankali ga amfani da waya da kuma intanet.
Akai. Na'am.
Sai suka ce ba za su mai da kasuwancinsu a haka. To a cikin haka ne da suka mayar da kasuwancinsu a yanar gizo, sai mutane suka fara saya. Idan mutum yana so ya sha shayi, sai ce ya rubuta cewa yana so ya sha shayi, kofi nawa kake so?
Kaza.
Kaza.
Ya yi odar shi.
Ya yo oda a kawo mai.
Na'am.
Bayan haka nan sai suka ce ai tunda mun samu ci gaba a wannan, ya kamata mu dinga sa kwastomominmu, wato abokan hulɗa, su ƙara jin daɗin wannan kasuwanci namu.
Hulɗa. Hulɗa da mu. Na'am.
Sai su duba yaushe ne ranar zagayowa haihuwanka.
Na'am.
Idan ya zagayo, sai su ɗauki wani kyauta su kai ma idan kai ka saba siyan abubuwa a gurinsu.
Je su kai maka. Na'am. Eh.
To a hakan dai in
Wato ƙoƙarin jawo hankalin mabiya da sauran kuma abokanan hulɗa.
To a 2011 sai suka samu riba wacce ta lunka abin da suka samu a farkon fara kasuwancinsu. Kaga kenan yanar gizo, kasuwanci a yanar gizo ya taimaka musu, sun samu riba abin da Da alfanu.
Wato da kuma alfanun. Na'am.
Sun samu fiye da abin da suka samu a can baya.
Na'am. To a nan masu kallon mu za su iya cewa, to ya za a yi in yi kasuwanci ta yanar gizo? Ni da ƙila ban san ta yadda ake fara ba har in yi odar abu. Ƙila yanzu ni ina ƙasa kaza, abin da na gani kuma a ƙasa kaza yake, ko kuma ina son waya ko ina son kaza. Ya za a in yi ciniki? Waɗanne hanyoyi zan bi in yi ciniki in gane cewa ba yaudara ta za a yi ba? Ta waɗanne hanyoyi ake bi ana fara kasuwanci ta yanar gizo?
Hanyoyin da ake bi a fara kasuwanci ta yanar gizo suna da yawa a yanzun nan.
Na'am.
Mutane da yawa suna so, suna jin ana faɗa za a kasuwanci a yanar gizo, amma ba su san ta ya za su fara ba, kuma ba su tambaya ba bare a gaya musu yadda za su fara.
Na'am.
To da yawan mutane yanzu suna da, idan ka je a banki ka buɗe account, ka buɗe asusun ajiya, za a baka wani kati wanda ake cewa Mastercard ko kuma ATM, wanda yake baka dama ka iya cire kuɗi idan ka sakala shi katin a mashin na banki, sai ka cire kuɗin da kake so waɗanda ka ajiye a account ɗinka.
Asusun ajiya. Na'am.
To wannan abun katin yana da amfani da yawa. Ba wai amfanin shi kawai ka cire kuɗi a wannan ba, A banki ba.
A banki. Na'am.
Za ka iya siye da sayarwa a yanar gizo da shi wannan katin. To idan akwai website da yawa waɗanda ake zuwa a saya abu a gare su.
Na'am.
Na ɗaya kama akwai wanda zan ce in wannan Amazon, shi yana a ƙasar America, wanda yanzu hakan wanda yake da wannan kamfanin shi ne na ɗaya a kuɗi a duniya.
Na'am.
Shi ne yake da kuɗi.
Na'am, shi ke da wannan kamfanin.
To shi ya mallaki wannan kamfanin na Amazon. Sannan akwai wani wanda ake cewa Alibaba, shi kuma ɗan China ne, shi ma yana cikin na 20 da wani abu da kuɗi a duniya. Kuma duka sun yi amfani da kasuwancin yanar gizo har suka zamo abin da suke so su zamo. To wani tambayar da kai akan ya za a yi mutum ya fara wannan kasuwanci.
A gurguje, saboda na ga ana nuna mana lokaci.
A gurguje. To shine mutum zai san adireshin yanar gizon da zai rubuta ya je ya siya abin da yake so ya saya.
Abin da yake so.
Duk da yanzu yadda muke, muna amfani da Facebook, muna amfani da Google, muna amfani da Instagram. To za mu ga cewa ana ta tallace-tallace, ga abu ana saidawa, ga abu ana saidawa. To idan ka ga ana tallata ma cewa ga abu kaza idan kana so ka saya, to za ka yi ƙoƙari ka bi wannan link, wato mahaɗa ta website wadda za ta kai ka ka saya abin da kake so ka saya a wannan site in nasu.
Na'am, to Malam Jalaluddin, ina ga lokaci yana ɗaga mana hannu. Sai dai kila idan Allah ya kai mu wani mako mu dasa, wannan ya zama kamar gabatarwa ce ko kuma muƙaddima da makamantansu, saboda kila masu kallon mu za su buƙaci ba da misali da kuma nuna wasu hotuna ko kuma wasu hanyoyi.
Da kuma yadda ma za ka iya saye in kuma ka saida.
Da yanda kai ma za ka saida.
Za ka saida.
Na'am, to insha Allahu masu kallon mu su kasance tare da mu wani mako. Muna fatar kai ma ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba, za ka kasance tare da mu mako mai zuwa.
Insha Allah.
Masu kallon mu, zangon mu na kimiyya da fasaha kenan wanda muka tattauna akan kasuwanci a yanar gizo. Ku kasance tare da mu a zangon mu na gaba domin jin kuma abun da kenan. Amma yanzu bari mu bakku da shaƙatawa, kuma ku ɗan shakata saboda an ce rai dangin goro. A shakata da wannan da ke bisa inji.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Gaishe ka nake ɗan Amina Mukhtar fiyayyen ma'aiki.
Gaishe ka nake ɗan Amina Mukhtar fiyayyen ma'aiki.
Bismillah da sunan gwani wanda ya kage halitta.
Ma'aiki.
Mai ɗaukaka duk wanda ya so ya ɗaga a cikinta.
Ma'aiki.
Kuma ba shi da ɗa ko aboki wuturi a sarauta.
Ma'aiki.
Ahadun kake Allah ta'ala sarki ga dukkanin saraki.
Gaishe ka nake ɗan Amina Mukhtar fiyayyen ma'aiki.
Allah daɗa tsira ga manzan da nake ta yaban shi.
Ma'aiki.
Da sharifawa albaiti dukkanin su ɗiyan shi.
Ma'aiki.
Matan manzo har sahabbansa da duk suka bi shi.
Ma'aiki.
Da dukan ulama'u magadansa da sun kai bisa ma'aiki.
Gaishe ka nake ɗan Amina Mukhtar fiyayyen ma'aiki.
Ya Alhadi kai ne hanyar shiryar ka ka ɗora.
Ma'aiki.
Ƙaunar da ka yi min ga manzo ka daɗa ta ka ƙara.
Ma'aiki.
Ka daɗa mani himma da ƙwazo hikima da basira.
Ma'aiki.
Idan zan yi bayanin muƙaman da ka baiwa Abu Zahara Maiki.
Gaishe ka nake Amina Mukhtar fiyayyen ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro shi fa manzan Allah mahabubu.
Ma'aiki.
Ya zarce tunanin kaɗan ya fi Yusuf da Shu'aibu.
Ma'aiki.
Kuma ya ɗara Musa da Isa tafi har ya Aqubu.
Ma'aiki.
Har ma Ibrahim da Dawudu haɗa da Sulaiman da Bilki.
Gaishe ka nake ɗan Amina Mukhtar fiyayyen ma'aiki.
Duka mu'ujizozin da Allahu ya bai na gabansa.
Ma'aiki.
Ninkinsu ta'ala ya bai ɗaha saboda isarsa.
Ma'aiki.
Duba ƙur'ani da sirrin da yake a cikinsa.
Ma'aiki.
Sai ka ga muƙamin ma'aiki ya zarci a furta da baki.
Gaishe ka nake ɗan Amina Mukhtar fiyayyen ma'aiki.
Matsayinsa ga Allahu ya zarce a dinga nisa'i.
Ma'aiki.
Idan ba shi ɗin bawa an ka haɗa wa nisa'i.
Ma'aiki.
Su wuce huɗu duk lokaci ɗaya a haɗa masa tesi'i.
Ma'aiki.
Ai an ba shi mace babu shaidu kuma babu wali ko sadaki.
Gaishe ka nake ɗan Amina Mukhtar fiyayyen ma'aiki.
Shi Ma ba ya kira shi Da haƙiƙar sunansa, sai dai ya kira laƙabin shi.
Ma'aiki. Ma'aiki.
Allah kan rantse da girmansa da ma zamanin shi.
Ma'aiki.
Ila Amurka Allah ya ce dan ya gwada mana girman ma'aiki.
Gaishe ka nake ɗan Amina muku tarifiyayyen ma'aiki.
Allah ya wanke ma'aiki daga duk wani aibi.
Ma'aiki.
Ya kore mar izgilancin dukkanin hatsabibi.
Ma'aiki.
Allah in an taɓa Taha take ya mai da jawabi.
Ma'aiki.
In an soke shi da zambo, ƙur'ani yakan zo da ɗauki.
Gaishe ka nake ɗan Amina muku tarifiyayyen ma'aiki.
Tarin baiwoyi ga manzan Allah aka jibge.
Ma'aiki.
Shi ne manzan da wata ya amshi kiransa ya tsage.
Ma'aiki.
Dan turmuza hancin magabtansa da duk wani shege.
Ma'aiki.
Bishiya ta yi shaida ta ce ni na yarda da kai ne ma'aiki.
Gaishe ka nake ɗan Amina muku tarifiyayyen ma'aiki.
Tushe na dabino matacce don san Mahamuda.
Ma'aiki.
Har sai da ya koka mutane da yawa suka shaida.
Ma'aiki.
Kuma ran Uhudu an yi jifa aka samu katada.
Ma'aiki.
A ido aka same shi ƙwayar takwabo ƙasa har da baki.
Gaishe ka nake ɗan Amina muku tarifiyayyen ma'aiki.
Manzan Allah shi ya maishe da idan da ya kwaye.
Ma'aiki.
Ya yi rangada ɗauko kaɗan babu gurin da ya tauye.
Ma'aiki.
Ibnul Hakim a karan Badar da kafarsa ta karye.
Ma'aiki.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Yan uwa masu kallo, barka da zuwa zangon mu na fasahar harshe, wanda yake tattaunawa akan abin da ya shafi wannan harshe namu na Hausa. Kafin mu ce komai a cikin harshen, zamu tunatar da yan uwa kan cewa za ku iya kallon mu kai tsaye a kafafenmu na sadarwa na Facebook. Haka zalika za ku iya ganin mu kai tsaye a shafinmu na YouTube. Muna ƙara ba da haƙuri ga waɗanda ba sa iya kama Africa TV 3 a ƙasashen Saudiya, Sudan, wanda su ma idan suka bi wa'annan kafafe za su iya ganin mu. Haka zalika baiwa masu kallo haƙuri cewa so da yawa suna rubuto wasiƙu ba a samun karantawa. Wai Bahaushe ya ce dambu ne idan yayi yawa baya jin mai, amma wani lokaci za a kawo kan nasu, sannan wani lokaci za a karanto su a cikin wannan shiri na Afirka a Yau. Yau ma dai kamar kullum a cikin wannan zango na fasahar harshe muna tare da Malam Abdulaziz Aminu Jumari, in ce a ungoku ko in ce a gida, wanda aka fi sani da Imam Maliko. To da shi za mu tattauna wannan shiri, inda idan mai kallo bai manta ba, a makon da ya gabata mun tattauna akan abin da ya shafi adabin Hausa, inda muka ji kashe-kashen adabi. Mun ɗauki kashi na farko mai taken adabin gargajiya da kuma shi ma nau'i nawa ya kasu. Bari dai mu koma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam Abdulaziz, a makon da ya gabata kun yi mana magana akan kashe-kashen adabi, inda muka ɗauki adabin gargajiya, wanda shi ma kanshi yana da sunaye daban-daban, amma ya shahara da adabin gargajiya, har muka zo kan cewa ana mai suna da adabin baka. A cikin abin da wannan adabi ya kunsa mun ji su wasan kwaikwayo, haka mun ji waƙa.
Mun ji waƙa ta zube, ko in ce waƙa da ba rubutacciya ba. Mun zo kan waƙa da aka rubuta, sai lokaci ya mana halinsa. Me za a iya tunawa ko me za a iya ce mana akan waƙoƙi da aka rubuta a adabin Hausa?
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Muna gode masa, muna neman yardansa. Bacin haka ina gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Kamar yadda bayani ya gabata akan waƙa ta gargajiya. To waƙa ta baka ita ma dai kamar ta gargajiya ce, sai dai akwai bambanci tsakaninsu. Ta yarda ita ma waƙa ta baka magana ce tsararriya, sai dai ita wannan ana rubuta ta, ana zaunawa a yi nazari, ba kamar waccan ba da a lokacin shi mawaƙi yake warware manufar shi lokacin da yake ƙwarai da gaske sai ya ɗau yabo kawai, shi kawai ya dinga ƙirƙiro abin daga zuciyar shi a lokacin saboda fasaha ta irin mutanen da.
In ya ga wanda yake son ya yaba kawai sai ya ɗauki yabo, ɗan wane jikan wane kafi wane kai ne wane. Mm. Na'am.
To ita ma wannan waƙar waƙa ce wacce ta shahara, wacce kusan tarihinta ya taƙaitu ne daga ya faro ne daga ƙarni na 19, lokacin zuwan su Shehu Mujaddadi, su Shehu Usman Dan Fodiyo.
Mm. Na'am.
Lokacin ne za ka ga ya shahara, rubutacciyar waƙa ta shahara a ƙasar Hausa.
Mm.
Ta yadda aka samu rubuce-rubuce na Shehu Usmanu irin su waƙar Tabban Haƙiƙan da sauransu.
Mm.
Sannan daga baya kuma 'ya'yan Shehu su Muhammad Bello suna na Asma'u su ma suka zo suka yi rubuce-rubuce har zuwa lokacin Sarkin Musulmi Attahir Ahmadu.
Bello. Mm. Na'am.
Shi ma nan ma an samu rubuce-rubuce na waƙoƙi Hausa.
Mm.
Sannan kuma kamar yadda waƙa ta baka, in ban manta ba a sati mai zuwa mun fara kawo wasu tsarukanta.
Satin da ya wuce, na'am, ƙwarai.
Satin da ya gabata mun fara kawo wasu tsarukanta inda muka ambata akwai tsari na amshi, akwai tsari na turke wanda mai waƙa zai warware manufar shi a farko sai ya zamanto shine amshin.
Mm. Mm. Mm.
Mun kawo kuma akwai tsari na karɓi da karɓeɓeniya da tsari na kiɗi ya zamanto kamar an shi, inda muka yi misali da waƙar Ɗan Maraya Jos.
Mm.
To ita ma waƙar baka, rubutaccen waƙa ba a bar ta a baya ba.
Mm. Na'am.
Ita ma tana da tsarurruka, tana da wasu ƙa'idoji wanda sai waƙa ta cike za a kira ta waƙa rubutacciya.
Mm. Mm.
Shi sa za ka ga waƙoƙi irin na zamanin nan yanzu ake ce musu jemagu. Saboda ba su cika a nazarce, saboda ba su cika sharaɗin waƙa rubutacciya ba, su cika sharaɗin waƙa ta baka ba.
To sunan da aka ba su kenan a ilimance. Mm. A nazarce kenan.
Sai kasance suna tsaka-tsaki, ba su dai da muhalli a gurin manazarta.
To fa suna tsakiya. Mm. Na'am. To a misali za a iya ɗaukan waƙoƙin su Mu'azu Haɗeja kenan a matsayin rubutattun waƙoƙi da su Fasaha Aƙiliya ta Aliyu Aƙilu da sauran.
Eh, ƙwarai da gaske, su ne ma jigo a ɓangare, jigo na misalai a ɓangare na rubutacciyar waƙa.
Mm.
Irin waƙoƙin su Aƙilu Aliyu Fasaha Aƙiliya da waƙoƙin su Mu'azu Haɗeja da waƙoƙin su Abubakar Ladan Zaria da dai sauransu.
Mm. Na'am. To sai mu dawo ga kashi na biyu na adabi, shine adabin zamani. Sannan kuma kun kira shi da suna cewa rubutaccen adabi ko kuma yawwa.
Ƙwarai da gaske.
To me za a iya ce mana shi akan shi, mu ce mu ji me yake nufi, sai mu ji kuma ina ya dosa.
Shi ma dai rubutaccen adabi kamar yadda ya gabata, shi ma adabi ne, wani nau'i ne na adabi wanda yake ake gudanar da shi a tsari na zamani.
Mm.
Ba kamar wancan ba da za ka ga da baki ake yi, ba wani abubuwan ci gaba.
Mm. Na'am.
Wannan za ka ga akwai hanyoyin adana shi irin su faifan garmaho haka ko hanya ta TV ko ta rubutu wanda duk ci gaba ne da aka samu.
Mm. Mm.
Shi sa ake cewa rubutaccen adabi ko adabin zamani.
Na zamani. Mm.
To shi ma kamar dai wancan yanda yake adabin gargajiya yanda ya kasu kashi uku, shi ma haka wannan ya kasu kashi uku.
Na'am.
Ta waƙa kamar yadda muka gama bayanin waƙa ta zamani rubutacciya da kuma wasan kwaikwayo rubutacce da zube.
Mm. Na'am.
Wanda zuben shine in ban manta ba mu ba mu taɓo shi.
Mm. Ba mu yi gaskiya a nan ba mu yi zai zube a kai. To ina ganin muna iya taɓa zuben kai tsaye kada mu wannan ɗin shi.
To shi zube shine wanda wasu manazarta
Mm. Sai mu ɗauke shi mu ɗora shi a cikin na adabin gargajiya, sai ko mu dawo mu ɗora zube a gargajiyance ya ake yin shi.
to shi zube shine waɗanda wasu manazarta ke ce mai habarce daga khabar.
Mm. Na'am.
An samo kalmar habarce ne daga Larabci wanda su ma in ban manta ba adabin Fulatanci suna ce mai habaruje.
Na'am. Mm.
Za ka ji an ce habaru Annabi Musa bai mafare.
Mm. Me ake nufi kenan?
Kenan tarihin Annabi Musa.
Annabi Musa. Na'am, lalle. To idan muka ɗauko zube a da can kenan kafin a samu wannan adabi na zamani, Malam Bahaushe ba a bar shi a baya ba wajen ruwaito ƙissoshi. Ban sani ba ko su tatsuniya za su iya shiga ciki ko kuma su sun.
Eh, to shi ma zuben ya kasu kashi kashi ne.
Na'am.
Akwai ɓangaren tatsuniya, akwai ɓangaren tarihi, akwai ɓangaren tarihihi, akwai ɓangaren ƙissa.
Mm. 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 Mm.
Waɗanda duk suna cikin kashe-kashen zube.
Mm. Zube, na'am.
Wato habarce, wanda su ma dukansu akwai ɓangaren na rubutacce da kuma na baka.
Baka, na'am. To misali, a cikin misalin da ka fara bamu akwai tatsuniya. Ta yi wani mai kallon shi a birni ya tashi sai dai ya ji ana cewa tatsuniya kawai da wannan kalmar kaɗai. Mecece tatsuniya, ya take, yaushe ake yin ta?
To ita tatsuniya dai wani ƙirƙirarren zance ne wanda ake yi domin wa'azantarwa ko domin nuna al'ada ko domin warware tunani na dattijai.
Na'am.
Wanda a zamanin da a ƙasar Hausa za ka ga dattijai su suka fi, wanda ko muna yara a ƙauye haka za ka ga tsohuwa na ɗan tara jikoki da sauransu da daddare haka, gata nan gata nan ku, sai ka ji an ce a ɗaure me yake gizo, a ɗaure a gashi nan da suna, suna cewa a ɗaure dodo ne ko menene.
Ana musu gatanan gatananku ta zo mu ji ta. Ƙoƙi, gizo da ƙoƙi ko A in za a yi tatsuniya wai?
Eh, in za a yi tatsuniya saboda wai kar wasu yawwa.
Eh, ƙunƙurun ƙus daga ƙarshen an gama in eh sosai.
To ita ma tatsuniya tana da sharuɗɗa.
Na'am.
Tunda ƙirƙirarren zance ne wanda ake kuma musamman
Ma'ana akwai abubuwan da aka gindaya kar ya fita daga cikinsu kenan.
yawwa.
Mm.
Na farko akwai tsarin da ake mabuɗin tatsuniya, ana cewa gata nan gata nan ku. Ta inda su yara masu saurare za su ce ta zo mu ji ta.
Mm. Na'am.
Wasu za ka ji an ce ta wuce ta bayan kunnen mu. Da aka saba sun fara wayo sun gane cewa abun kawai ana dai abun nan ɗinsu yawwa.
Da sun ɗan fara wayo sun fara fahimtar cewa abun fa ba aya ba ce, ba hadisi ba ce, eh.
Kuma yanzu misali idan ka duba tatsuniyoyin namu Hausa, musamman zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo, tasirin da aka yi, za ka ga kowace tatsuniya an ka ɗauka kana da wata aya ko hadisi da za ka yi istidlali da ita.
Da za ka iya ƙwarai da gaske idan akan faɗan gaskiya ne za ka iya
So da za ka ga an nuna gizo ƙwarai da gaske yawwa. Za ka ga an nuna mai gaskiya ya ci nasara, mai haƙuri ya ci nasara, sai ga an ce gizo da ƙoƙi da dai sauransu irin haka.
eh nasara ƙwarai mai ya ci nasara sosai sosai, na'am.
To kaga wannan yana daga cikin hanyoyi da ake tarbiyyar 'ya'ya.
Mm, gaskiya ne. Na'am.
Sannan idan an gama ana cewa ƙurunƙus kan ƙusa.
Eh, ko kan ɓera ko kan ya danganta daga lahajar mutanen, eh, ko kan mage da sauransu dai.
Ko kan menene ya danganta yawwa daga yanayin mutanen.
Na'am.
Sannan bacin tatsuniya akwai tarihi, shi ma yana cikin kashe-kashen zube.
Na'am. Na'am.
Wanda tatsuniyar nan ita da a da a baki ake yin ta.
Mm.
Tsohuwa ce za ta zauna ta yi bayanin shi, ta karanta ma jikokinta da sauransu.
Karanta ma jikoki. Sannan har a yaran aka samu mai fasaha in ya iya zai iya ma eh sosai yana ba labari sosai, ko kuma wanda ya haddato shi ma ya karanta ma yara.
Eh, mai fasaha za ka ji shi ma yana ƙirƙiro nashi tatsuniyar da kanshi. Yawwa. Ko wanda ya haddato ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sannan kuma akwai tsari tatsuniya ta baka wacce yanzu da wuya ka je ka ga inda za ka ga tsohuwa ta zauna, sai dai ƙauyuka, ban sani musamman 'yan gabas gabas haka da.
Eh, na'am. Eh to ta yiwu a iya samu, amma dai ai ya kamata adabi kamar abin da bai kamata a yi watsi da shi ba, ko ya aka samu ci gaba ko ya aka shiga manya-manyan gine-gine.
Eh to na daga cikin ci gaban da aka samu yanzu akwai littattafai da aka samu wanda za ka ga an rubuta tatsuniyoyi.
Eh, har da ma sharhin darasin da za a iya fa'idanta a ciki.
Eh, da jigogi da sharar darussan da ake fitowa a ciki.
Mm, ƙwarai tabbas haka ne.
Akwai rubuce-rubuce da manazarta sun tashi tsaye haiƙan sun rubuta.
Na'am. To idan muka duba ta a taƙaice ina jin zai yiwu in muka ɗauko adabin gargajiya yanzu mun gama da shi. Mun dawo adabin zamani mun ji kashe-kashen shi, akwai zube ɗin nan.
Mm,
To ina jin sai mu ɗora akan zube kafin mu dawo sauran abubuwa tunda ba mu yi nisa da shi ba, yanzu mun biya bashi ne na zaman mu da ya gabata ba mu yi magana akan shi ba gaba ɗaya adabin gargajiya.
mm, mm, mm,
Yanzu kuma yana cikin shi ma yana cikin wani kaso na adabin zamani da muke tattaunawa akai. Idan muka ɗauki zube misali a zamanance, wani irin ci gaba ya samu kafin mu zo mu ji wa'innan kashe-kashe na nashi ne, eh.
mm, mm. Na shi zube. To gaskiyar magana shi zube mafi yawan ci gaban da ya samu, ya samu ci gaba ne ta hanyar rubutu.
Mm.
Ta yanda duk abubuwan da suke misali da da baki ake furta su, idan an yi wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta, gobe sai dai a zo a ƙirƙiro sabo.
Ya manta ƙwarai. Sannan wataran akwai ƙari akwai ragi saboda ba rubutacce eh.
Wataran za a iya samun ƙari da ragi. To yanzu za ka ga yawanci an rurrubuta su.
Mm.
Za ka ga misali ɓangaren tarihi sai a ce tarihin Tsumburbura da Barbushe, tarihin Sarauniya Amina, tarihin Daurama Bayajidda da sauransu, da su tarihi da su menene da sauransu.
Eh, Sarauniya Daurama, eh, sarauniya ba, eh, ƙwarai da gaske. Mm.
Za ka ga yanzu za ka ɗau littafi, akwai littafi guda da kowanne an rubuta tarihin kaza.
Na'am. Mm, har da daula ma a ce daular wane wane, daular kaza.
Eh, daular wane, daular wane, daular kaza kaza da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Za ka ga duk an sa an rubuta su ta yanda ɓacewar shi zai yi wuya.
Na'am. Zai yi wahala, gaskiya ne.
Ba kamar tsari na da ba wanda da a ce an kawo yanzu lokacin nan da aka saki al'adu to da zai iya ɓacewa.
Mm. Mm. Zai ɓata gaskiya.
Amma ci gaban da aka samu shine rubutawa da aka yi, sai ya zamanto abin ya ci gaba har zuwa
Mm. Gaskiya ne.
lokacin da za a samu wani ci gaba.
Na'am, to shi ma kamar ka ce mana ya kasu kashi-kashi. A nan ka ga mun aje waƙa da wannan kenan fa wasan kwaikwayo, mun zo mun duƙufa ne kawai akan shi zube.
Wasan kwaikwayo akan zube.
To sai mu duba shi kuma kashi nawa ya kasu.
Mm.
Mun ji ya kasu akwai tatsuniya a cikinsa, akwai tarihi.
Akwai tarihi.
To tarihi muke son mu ɗan
Shi kuma tarihi wani labari ne da ake badawa na wasu sarakuna da suka gabata ko na wata ƙasa da ta gabata ko.
ko jarumai. Na'am.
Ko wani jarumi da aka yi gabata, ko kuma wasu yaƙe-yaƙe da ya kamata. Kamar yanzu misali irin yaƙe-yaƙen da can da za ka ga ana ba labari tsakanin Kano da Zazzau, yanda Zazzau ke gallaba Kanawa da gurin yaƙi su ma taran su zo su rama.
Da Kanawa su ma suke Kakkai san Kanawa don kuma kawai daga sai na sa sarki ya baka aska biyu. Kamar haka daga ƙarshe, amma Bahaushe sai ya zo hikima ya mai da abin duk inda aka gama to a yi yashan mata a riƙa wasa ko?
To da irin yauwa ɗan yi shan mata a gama wasa, tunda ai ba a samu wasu sun fi wasu galaba ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Na'am.
Wa'innan su ci yau, gobe wa'innan su ci, to sai ya kasance kusan ƙarfin guda ɗaya ne.
Wa'innan su ci dama haka yake ya. Na'am. To irin wannan tarihin yana cikin tarihi kenan na Hausa.
Eh, shi ake ce ma tarihi.
Na to malam, sai mun haɗe ta kenan insha Allah.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masu kallon Afirka TV 3, barka ku da sake kasancewa tare da mu a cikin zangonmu na al'adu. Zangon na al'adu yau zai tattauna ne Akan al'adun aure. A bakon na yau, bakon nawa na a Dr. Alhaji Adam Abubakar Gana daga tarayyar Nijar, daga tarayyar Nijar ma daga jiha Difa. Dokta, muna ma barka da zuwa.
Barka, barka mu da warhaka.
To, yau al'adun namu za su tattauna ne bisa kan al'adun aure. Al'adun aure ya ake yin su a jihar Difa. Mun ɗauko Dokta Alhaji Adam don mu ji ya ne al'adun suke kasancewa a ƙasa Difa. Dokta, to ya ne ake zuwa neman aure da farko, dokta?
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Farko godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu lafiya da dama muka halarci wannan gidan TV mai albarka.
Allah ya kara mashi.
Kuma godiya ta musamman da ma'aikatan da suke gudanar da wannan al'amuran. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi.
Allahumma amin.
Wato al'adun aure a jihar Difa, wajen musamman ma tambayan da kai game da neman aure.
Yawwa, na farko kenan.
Na farko, abu na farko kenan.
Nema, ya ake neman aure?
Yawwa.
Eh, mutum zai cika riga ne ta da kanshi ko ya ne?
Nan marhala guda biyu ne neman aure. Na farko akwai auren da kai da kanka za ka nema. Akwai auren da jawo ka za a tallafa ma, an taimaka maka.
To ya
To idan wanda kai da kanka ka nema ne, to akwai hanyar da za ka bi har ya isar zuwa ga ita yarinyar da kake son neman aurenta.
To ya ake yi wannan? Muna son mu ji labarin shi.
To ka'idan bare-bari a nada, dukkan lokacin da ka so kace yarinya kana son ta, ba kai da kanka za ka tare ta akan layi irin na yanzu kace kana son ta, ko kuma kai mata test kace kana son ta ba.
Eh, sabanin kenan.
Sabani irin na yanzu da zamani da yake tafiya. Tsarin da ake ka'idan samari, ko in ce duk wani wanda yake neman aure, akwai yana da uwar daki a anguwa. Uwar daki wannan sawa'an matan abokin shi ne ko kuma wani matan yayan shi ne dai, wanda dai suke dan abu ne wanda yake dan sama da shi dai, matan sarin zai kasance uwar ɗakin sa ne.
To madalla.
To duk lokacin da ya ga yarinya yana so, sai ya zo ya samu wannan abokin uwar ɗakin nasa. Ya ce gata gata, gashi gashi, yarinya kaza da ya so ya gani yana so. Dan ya za yi?
Ita za ta wakilta shi kenan.
Ita za a wakilta. To ita ko yar ina ne ma dai, in dai yar anguwan ne, ita za ta yi ƙoƙari ta yi wani haɗin gwiwa wanda za su samu alaka. Sai ta yi ƙoƙari ta jawo wannan yarinyar da ake son ta da auren zuwa gidanta.
Aiwa.
Sai ta yi ƙoƙari ta sanar, ta yi bayani, ta ce gashi gashi, wane ne yake son ki, kaza kaza kaza. To akan wannan sai a yi alkawari in ta tashi zuwa gidan na karau na biyu kenan. Karau na farko an jawo ta zuwa gidan, an sanar da ita. Karau na biyu da za a yi alkawari za a hadu a gidan, ita ta tashi sai ta zo da abokiyanta. Shi gayan ma idan ya tashi, ko in ce mai neman auren, in shi ma ya tashi sai ya zo da dan abokin shi haka.
Eh, kenan.
Sai a nan a hadu a tattauna, sai a fahimci juna. Wannan shine karo na farko na neman aure.
To ya yi kyau. So mun ji yadda ake neman aure karo na farko. To wanne irin lokaci ne ake sawa wajen bikin aure? Kamar yanzu idan an yi tambaya, to yanzu sun jitu tsakaninsu, sun fahimci juna, kowa ya yarda suna son juna. To ya ne sa lokacin aure? Ana iya sa gobe ne za a zo a ɗarma auren, ko kuma jibi, ko kuma za a sa wani lokaci ne can daban?
A'a, lokaci wani ana sa, in dai da ne ana sa lokaci sosai ma. Har wani lokaci ana sa wata 6, wani wata 2. Yanzu akalla lokacin da ake sa yanzu kwana 40 ne.
Kwana 40.
Kwana 40. Don lokacin da za a sa sai bayan an je an yi tambaya, an bada. Idan aka tashi tafiyan tambaya kuma ba haka ake tafiya ba.
To ya ake tafiya tambaya?
Idan aka tashi, duk lokacin da aka yi ittifaki ɗin nan na farko da muka yi bayani, ita wannan matar uwar daki naka ita za ta isar wannan saƙon na wannan yarinyan cewa wane yana son ta, suna son juna. Sai a tura a yi tambaya. Idan aka tashi tafiya tambaya, dama farko abin da za a yi, abokanka ake tura kofan gidan. A je a yi faretin algeta da ganga, a yi ta kida, a yi ta algeta, a danyi da rawa haka zuwa da marke, sai a zo a yi tambaya.
Wannan a wajen bare bare To yayi.
kenan? Eh, a wajen bare bare. A wajen namu na bare bare a jihar Difa. Idan aka zo aka yi tambaya, bayan an kare tambaya, to akwai kayan da ake kawowa. Kayan da ake kawowa a barbarci ana cewa kaya abin nan kare baro.
Kare baro.
Eh, ana cewa kare baro.
Ko kuma kenan da Hausa kare baro.
Yani ƙaramin kaya na kaddamar da.
Yani na gani ina so.
Yawa, na gani ina so. Lallai ka fahimci abu. Na gani.
To yayi.
To idan aka kaddamar da wannan kayan, ko kuma waɗansu abin bare-bare suna cewa kare gana. Kare gana da kare baro kusan ma'anansu ɗaya ne. Ƙaramin kaya wancan kuma kaya kaza kaza haka ne.
Kare gana.
Eh, lokacin da aka kaddamar da wannan kayan, sai shikenan daga baya sai a kawo an kayan tambayan bayan an kare, to lokacin aka tai sai a yi shawara. In aka yi shawara sai a zo a sa lokaci. Idan aka zo sa lokacin, shi ma lokacin da za a zo da ganga da algeta ake zuwa.
Eh, shi ma sai an yi ɗan kiɗa kenan.
Eh, sai an ɗan yi kiɗa. Idan aka zo a nan sai a sa lokaci, a ce kaza, an sa lokaci kaza. To sai a yi maganan sadaki a nan.
Eh, sadaki.
Sadakin da ake sawa bare-bare a ka'idansu na da ba a karɓa kuɗi.
Ah, kyauta za a baka.
A'a, ba kyauta za a ba da ba, kuma ba a sa kuɗi fari.
Ah, kenan wani abu ne ake sa.
Abin da ake badawa zinariya ake badawa. Irin zinariya da mata suke sa a wuya, ban san me suke cewa ba. Wannan shi ake badawa, shi wannan sai a ce ka kawo guda 20 ko ka kawo guda 15.
Wanda ake sa a wuya.
Eh.
20 bai yawa ba?
A to, akwai inda har 30 zaka ai masa.
A wannan shine to ƙaramin wanda mai ɗan ƙaramin ƙarfi fa shi nan.
Ƙaramin ƙarfi shine za a iya cewa ka kawo 12. Amma yanzu da al'adar dandan canjo, yanzu za ka kawo misali 10 ka kawo 50,000. Misali 10 ka kawo 10,000. Sai haka ake yanzu sani ake tafiya. Akwai inda dalo ake ba da. Dalo ban san me ake cewa da Hausa ba, mu Hausa mu ta abunan Difa. Hausa ma ka san sun dan rikito.
Eh, to ya da Hausa Difa ya suke cewa?
Dalo suke cewa. Dalo wannan Namijin shanu me ake cewa?
Dalo. Eh, tori.
Tori. To ita ne da Barbarci wannan din dalo ake cewa. To Hausa ma da suka je na jihar Difan yanzu sun al'adantu da tasiri na Difa, su ma dalo suke kira. Shi yasa ka ba da dalo guda ko biyu shine da sadaki.
Kenan za ka kawo katansa.
Eh, shine.
To yayi dokta. Sannan mun ji yanda yake so, sai yanzu shagulgulan auren. Yanzu an zo kenan har mun shigo wajen aure.
Shagulgulan aure.
Eh, shagulgulan auren ya ake yin su?
Shagulgulan aure bayan lokacin da aka kayyada sadaki, a nan an sa lokaci, shikenan sai a jira lokacin.
Eh.
Ana jira.
Lokaci yayi yanzu mun zo an ɗarma aure.
In Lokaci yayi, ran da washe gari ko kuma sauran sati 2 za a zo a tunatar cewa watan da aka sa fa ran kaza ne zai kama. Yanzu misali yau ranar Litinin ne, za a iya cewa Litinin sama ne fa, to a san an haddada. To kafin wannan din ranar washe garin akwai shagulgulan da ake, akwai wasu kayan da ake kawowa. Kayan kuma su ɓangaren mata abin amarya kayansu da suke tattara suna ana ce musu karecap. Karecap, ma'ana tattara kaya.
Karecap. A tattare su gaba ɗaya kenan kayan da za ta tafiya da shi gidan.
A tattara A daidaita kayanta na zuwa gidan mijinta.
Na Gidan mijinta.
To idan aka yi hakan, su kai ma akwai kayan da za ka kawo. Yanzu irin su masara, albasar buhu, waɗansu kaya da za ku kawo kuma za ku zo ku ce barka. Idan kuka yi haka kuma da daren za a yi ƙoƙari a hadu amarya da ango. Amarya da ango sa su hadu su tattauna game da ababen da za a gudanar gobe. Ya ne mawkif din ita ga abokanta, kama ga abokanka.
Ya dai shagulgulan za su kasancewa?
Yawwa.
To shagulgulan da za su kasancewa, mata ya suke bikin su kuma maza ya suke biki?
Mata yadda suke bikin su, mata idan suka zo ranar auren za su taru na gidan wannan din amarya.
Gidan amarya.
Gidan su amarya. Idan aka taru gidan amaryan, to a nan sai a kawo yanzu akwai wannan abu mai kama da akwashi, me ake cewa wannan ake sa cikin ruwa a ringa dan ganga da shi ɗin nan.
A cikin akushi ake sashi ana bubbuga.
Mai kama da akwashi, ba akwashi ba. Shi kabrin shi bai kai akwashi ba. Akwashi ai yana da kabri. Shi zai iya fashewa yanzu in ya faɗi inda akwai kaya.
Shi da shi ake bubbuga.
Shi ake sa cikin ruwa sai a ringa bubbuga, ana dan abun nan kinsu.
Ganga dai haka ne.
Eh, ana dan wasan su, ana dan kalmomi masu daɗi. Haka su ne abin da suke gudanarwa.
Wannan bikin mata kenan.
Eh, ita ma da gefe abokanta a ringa zoliyanta a ce ai masha Allah ta fito lahiya lau.
Ta zama Kwarai ƙwarai.
To kai ma kana tare da abokanka kenan a wannan daidai lokacin. Kana tare da abokanka, su ma za su yi maka barka, za a yi waɗansu dan koma gefe a don maka waɗansu wasiyoyi da nasiyoyi wani abin da ya shafi wannan zaman haƙuri.
zaman haƙuri dai tsakaninku.
To wannan shine dai abin da za a gudanar ranar auren.
Eh, ranar auren kenan.
Kwarai.
Su ma maza kenan bikin su ba su wani dai irin wannan dai abin da mata ke yi a wajen za su zuwa su ma su haɗu.
Eh, amma idan suka zo su a damarce, Wannan algetan dai har yanzu akwai ta.
Eh, har yanzu shi ma sai an buga wannan gangan.
Wannan gangan dai har yanzu akwai ta. Sai wannan abun an buga ta. Wannan al'adar bare-bari ne na da cewa wannan ita ce ma kamar roman auren. Wannan ita ce yake nuna abun sosai kawai lahiya lau ne.
To a gulguje dokta, kwana za mu ɗan koma baya, kwana nawa amarya ke yi a cikin lalle?
To lalle wannan ya danganta. Akwai waɗanda suke sati 2 ma.
Kai.
Sati 2 ana ta gyaran ta cikin su lallen da take.
Sati 2 ana ta gyara.
Akwai wasu ababe da ake an sa sai bayan sati ake huta. Kai ka san dai har kamata.
To yayi.
Akwai wanda ake kuma yanzu sati guda ne. Amma da akalla shine sati guda.
To a gulguje ana nuna mu lokaci yayi dokta, za mu karkare shirin namu da ɗaukar amarya. Ya ne za a zuwa, kai za ka cika balaluwarka ko kuma babbar riga ka je ka amso amarya ka a gidansu, ko kuma za ka tura wani wakili ne je amso ma, ya ne ake yi a jihar Diffa?
A'a, idan aka tashi tafiya turo abokanka ne za a yi su je su karbo ma, su je su ɗauko ta. Abokanka za su zo da motocinsu. Inda da ne saman rakumi ko kuma saman doki ko kuma saman A da ko saman jaki.
A da kenan. To a zamanance ya ake yanzu?
A zamanance yanzu mota ne zai zo, abokanka za su haɗu kamar su biyar haka, a samu mota masu kyau, masu dan fasali, masu dan kala haka, wanda zai dan haska auren.
To yayi dokta, muna godiya, ana ta nuna mana lokaci yayi.
Ya kyau.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji da yadda muka tattauna da Dr. Alhaji Adam Abubakar Gana daga tarayyar Nijar, daga jihar Diffa. To sai kuma wani sati in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, kuma za mu zo da wani bakon. In kuma Allah ya sa dokta yana nan, shi ma za mu zo sai mu dora daga inda muka tsaya.
A'a, ba na nan.
A baka nan. To kenan za mu nemi wani bako insha Allah, za mu zo mu dora akan inda muka tsaya. Kenan yanzu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai wai kenan mu ga zangon mu na gaba.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Shukran, jazakallahu khair.
Muna godiya, dokta.
Ya kyau.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Jama'a masu kallon Afirka TV3, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin zangon mu na tattalin arziki. Zangon tattalin arziki zango ne da yake tattaunawa akan tattalin arziki da kuma kashe-kashensa, tsarurrukan tattalin arziki, ya za a yi mu 'yan nahiyar Afirka mu haɓaka wannan nahiya tamu, wayanne irin abubuwa ne idan muka guda tattalin arzikinmu zai daina yin wato rawa ko kuma ya riƙa samun tangarɗa, yaya yin aikin watan talaka ko masu ƙananan ƙarfi yake taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasashensu, idan ko suka zama cima zaune wace illa wannan a zama nasu yake yi ma tattalin arzikin ƙasar da suke cikinta ko ma nahiyar su gabaki ɗaya. Domin tattauna wa'annan tambayoyi da ma sauransu muna tare da Dr. Muktar Shu'aib, malami a kwalejin kimiyya ta jihar Kebbi da ke garin Ɗakin Gari a jihar Kebbi. Dakta, muna maka lale marhabin da sake dawowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Yau wato dakta, kusan a shirin da ya gabata muna tattaunawa ne akan tsare-tsaren tattalin arziki. Mun ɗan ji wani abu akan abin da ya shafi jari hujja, sai muka zo muka fara magana akan tsarin gurguzu. To muna ɗan ɗauko cewa akwai wasu abubuwa da ba za a rasa ba. Cikin abubukan kamar ka kawo mana cewa ba a barin talaka ya zama hanshaƙi mai kuɗi. Kamar wannan a fahimta kamar aibi ne in aka kwatanta shi da tattalin arziki a tsarin tattalin arziki na yan jari hujja kenan.
Kaga yanzu misali a tsarin gurguzu wanda kafin su masu dan kamar cancanza shi, kasan suna tafiya daidai da lokaci.
Caccanza su ɗan su samu Ƙwarai,
To da ga tsarin gurguzu za a ce maka yanzu in ka fita daga nan ka fita waje, idan ka iske mota, in ka zo da mota ka aje, ba za ka cire makulli ba dan ba taka bace, ta gwamnati. Sannan idan ka je supermarket, abin da kake so shi za ka ɗauka. In ka je asibiti, abin in ka je chemist, abin da kake so shi za ka faɗi, ga abin da likita ya rubuto maka, ba su ɗaya za ka baka sai ka wuce ka. Ba wani kuɗi da za ka kai, babu wani kuɗi da za ka ansa. In kai aikin gwamnati za ka je kai ma gwamnati aiki, da lokaci kawai ka tashi ka taya.
Ba wani abu.
Ba wani abu. To me za ka yi da kuɗi tun da dama ga komai an riga an riga an gama maka su.
Duk bukatun kuɗin
Shine za ainihin tsarin gurguzu na ƙwarai.
Na farko.
Na farko, ka gane. Amma daga baya ne sai suka zo suka fara caccanzawa. Shine kamar irin yadda China take yi yanzu. Cikin China zaka samu akwai masu kuɗi.
Wani ya mallaki kamfani uku shi ɗai kamfani.
Yauwa, kaga yanzu kamar sata ansa ne suka yi a su ga jari hujja. Kaga sun su ba sun kitse gurguzun kuma sun matso wani jari hujja. Ka gane?
Na gane.
To su har yanzu shine suka iske ma su me ma za a kira su.
Yanzu ya tashi daga tsofan tsarin gurguzu na da.
Eh, sabon tsarin gurguzu ne. Ai ko su capitalism ɗin, su abin ga jari hujja ɗin, Ai ko su sun yi modernizing ne.
Yan jari hujja.
Ai da ga jari hujja ko su talaka zai mutu talaka.
Ok, mai kuɗi kuma zai ta ci gaba.
Zai gaba mai sannan kuma ana ta turo yanzu misali su kuma masu kuɗi daga cikin su ana gauzawa, saboda ana gauzawa wanga ya faɗi, wanga ya ci riba, zuwa gaba sai a turo ka, sai ka haɗu cikin talakawa, working class kenan.
zai ta Da gangan tsarawa ake.
Ba wai tsarawa ake ba, kai ne ka zo ka shirya kayanka, ka sayar, ka sayar.
Kariyar tattalin arziki sai ya zo.
Yawwa, sai ya zo maka, saboda dama abin ga dama kana production ne, kana sarrafa kana kera kayan da yawa, kana kera kana kaiwa.
Kera kaya, ka sai
To wata ran ko da ka kai sai baka sayar ba, ka gane?
Ko kuma ka ɗauki uwar kuɗi, ko in ce jarin duka ka saka.
Kasa sai a samu hasara, ka gane? Sannan akwai abin da aka ce ma exploitation, ana bautar da talaka.
A cikin tsarin capitalism a cikin wannan jari hujja.
Eh, dama capitalism akwai abin da aka Cikin jari hujja akwai abin da ake ce ma abin ga subsistence theory of wages. Shi wani Bayahudi ne, abin da ya kawo cewa a'a, duk wanda ya aiki ka bashi kuɗin lalura ce, ya je ya lalura, kar ka bashi kuɗi da yawa, saboda ka ba kuɗi da yawa zai shigo cikin na buƙata na cin abinci, can ya je karata.
Ka ba shi iya na buƙa na cin abinci.
To shine talaka zai ta zama talaka, sai dai mai kuɗi.
Zai zama a matsayin bawa kamar bayan da
Yawwa, sannan sai shi mai kuma kuɗi sai ya gangaro. To daga bayan ne sai aka zo aka canza.
Cewa talaka zai iya zama.
Talaka yana iya zama mai kuɗi, shi kuma mai kuɗi na iya zama talaka, ka gane? Yanzu misali a America kana da kamfanoni, tana yiwa a samu matsala ka haɗo cikin talakawa, tana yiwa shi kuma talaka ya samu wani abin ga ya shi ma Ya take.
Ya buɗi daga Allah shi ma ya ɗaga. Lalle.
To duk ana samu.
Na'am. To a nan ina jin za mu iya barin haɗi da muke da gwaji tsakanin tattalin arziki na ɗan gurguzu da jari hujja.
Na'am.
Sai mu zo gaba, ka ce akwai tattalin arzikin da ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya haɗa, irin yadda muke da shi a wasu ƙasashenmu na Afirka kuma suna da ɗan yawa. To shi kuma kamar menene wani abun bugun gaba da yake da wanda ya fi wa'annan, yanda ya fi in ka ɗauki jari hujja ita kaɗai zalla, kuma ya fi in ka ɗauki gurguzu zalla? Menene shi wannan ya keɓanta da shi?
Alhamdulillah, in ka diba shi, idan aka ce maka mixed economy, kamar wasu ne gwamnati ta ba da dama, ita ta riƙe wani sashi na tattalin arziki tana gudanarwa, ita bar ma 'yan kasuwa su kuma wani sashi na tattalin arziki suna gudanarwa. Kamar yanzu misali in ka diba a nan ƙasar Sudan, ai za ka iske mutane da yawa, kana ji, suna da makarantu wanda wasu ke zuwa suna karatu, suna biyan kuɗi. Gwamnati tana da nata.
Tana da nata.
Gwamnati tana da kamfanoni, talakawa suna da nasu.
Suna da
To shine aka ga yanzu kowa sai ya zo, ita gwamnati abinda ta samu sai ta ƙara da wanda ta an so haraji wurin, sai ta biya bukatunta na yan ƙasa.
Na fahimta, na gane.
To haka shine ake ce ma
mixed economy, ma'ana na wanda ya haɗa ka
wanda ya haɗa gurguzu da shi jari hujja.
Na'am. To a kullum ana magana tattalin arziki, kamar yadda ka buɗe mana shirin da shi, shine kamar an ɗauko aya ta Alƙur'ani cewa ku ci ku sha amma kada ku yi almubazzaranci. To shi idan aka ɗauko tsarin musulunci, ya yake kallon wa'annan tsarika da suka gabata? La'alla ta yiwu a kowane tsari ana samun abin da ya yi daidai da musulunci, bai saba wa musulunci ba. To amma idan muka ɗauko shi na musulunci, ya yi matalaka, mun ji yadda tsarin gurguzu ya mai da rayuwa ba talaka ba mai kuɗi, jari hujja mai da cewa a farkon shi cewa akwai mai kuɗi akwai talaka, amma talaka zai ta dawama a talaka har dai mai kuɗi ya faɗo wata ran shi ma ya dawo sahun talaka. Aka ɗan ƙara ma abin ci gaba ya zamanto ana iya tashi ana iya faɗowa. To shi idan aka zo ga shi tsarin musulunci.
To shi tsarin musulunci, alhamdulillah, yawan ga wata dama ce da Allah ya bani da na halarci makarantar Usman Dan Fodio University Sokoto, don su suna karantar da Islamic economics. In ba shi ba Najeriya sai ka iske yana Da yawan wanda zai ƙara jami'a bai samu wannan ilimin, amma su za ka yi shi a matsayi ko kiristan kake sai ka yi shi.
da yawan jami'o'i ba a yi. Eh, a kamar yana cikin general studies.
Yana cikin major course na department.
darussan da jami'a ta sa Na department.
A department yake, ka gane? To shine yanzu irin su kamar yanzu irin su Professor Cika Umar Aliyu, ka gane, wanda professor ne yana da ilimin Islamic, da irin Professor Malami Hu Malami, da irin Gatawa, Professor Gatawa, da irin Professor shi Haruna Aliyu, da wani kuma Hussein Aliyu. To duk mutane ne waɗannan wanda suka yi gurumi suka ba da idea game da Cewa ya za a yi ya tattalin arziki na musulunci yake. Shi tattalin arziki na musulunci, na daidai shi producer wanda ke sarrafa abu, shi ba yana yi ba ne don ya samu
ribar duniya kaɗai za a ce.
Ribar duniya.
Na'am.
To yana yi ne don abu biyu: ya samu riba, ya samu falala. Dan shi ko da yaushe yana tunanin menene sakamako ne da Ubangiji ne in ya tausa, wani irin sakamako zai samu gobe kiyama. To shine ina iya tuna lokacin da yana masa na da shi wannan Professor H Malamai shigo cikin ajinmu, abin da yake ce muna, mun koyi economy mai ido ɗai.
To.
Shine cewa na duniya.
Na'am.
Yanzu ya buɗe mana ido biyu, ga duniya ga lahira, sai ka zaɓi guda. To shi wannan producer under Islamic framework, abin da yake, ya za a yi mutane su ji daɗi, ya za a yi mutane su yalwanta.
Ni a aiki na ba iya kuɗin da zan samu kaɗai ba, a'a.
A'a, yalwanta mutane.
Yalwanta wa mutane, sannan ina kwaɗayin sakamako a wajen Allah.
a wurin Ubangiji. To kaga wannan economy din ya fi kowane economy a duniya, dan shi under wannan economy din babu talauci.
To.
Dama akwai abin da aka ce scarcity, abubuwa su karanci. To shi wannan economy din bai ma imani da abubuwa suna karanci ba.
Kowa in ya tashi ne ma Allah zai
Allah zai bashi, saboda kowa musulmi ne, addu'a ce ake yi ai.
Gaskiya ne,
Kuma sannan Allah bai alƙawarin wannan zai ba, ba zai ba wannan.
Wannan ba ƙwarai.
Ka gane?
Kawai dai gwargwado aka ɗiba, wani za a bashi da yawa, wani ɗan kaɗan, wani tsaka-tsakiya.
Yawwa, wani za a bashi.
Na fahimta.
Yawwa, to shine in ka diba waɗannan shi wannan malaman sun farfasa wannan abin yadda ya kamata, wanda in kana biyar rubuce-rubucen da sun kai da wasu ayyuka nasu, zaka iske wannan abin, zaka ga cewa ma muna wahal da kanmu. Inda za a yi Islamic economy a duniya, da duniya za ta
Da an samu. To a nan har yanzu dai lokaci na ɗaga mana hannu, zamu da sa'aya a wannan zango. Idan muka zango na gaba zamu ɗan ƙara bayani akan shi falalar wannan tsari na musulunci na tattalin arziki, sai kuma mu ɗora. Yawa masu kallo, babu abin da ya rage sai dai mu gode ma shi Dr. Muktar Shu'aibu da kuma Malam Nash'ad da kuma Waladin da Yahya Ahmad. Ni na kuma Rahidu na gaba da nake cewa sai mun haɗu a wani zangon na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakta.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To wannan haka yake, masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. An gaishe da Umar Alhaji Yusuf da bakonsa Dr. Muktar Shu'aib, masani akan tattalin arziki, da suka tattauna akan abin da ya shafi tattalin arziki. Muna godiya da wannan gudunmawa da suka bamu. Yanzu kuma sai zangonmu na gaba, wato tattaunawa ta musamman ko kuma shiri na musamman, wanda yanzu haka muka karɓi bakoncin shugaban ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu a jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka, wato International University of Africa, wadda take a nan babban birnin Sudan, Khartoum, Ibrahim Shehu Musa Abu Munib, wanda kuma yanzu haka muna tare da shi a wannan ɗaki na gabatar da shiri na Africa TV 3 domin tattaunawa da shi akan abin da suka shafi ɗalibai da kuma ƙila shirye-shiryen da suke yi akan ɗalibai. A ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa.
Yawa Malam Usaini, barka ka dai.
Na'am. Malam Ibrahim, da farko masu kallo da saurare za su ɗan so su san wani abu akan abin da ya shafi ƙungiyar ɗalibai ta tarayyar Najeriya a wannan jami'ar ta ƙasa da ƙasa. Kasancewa wannan jami'a ita ce babbar jami'a da take a nan Khartoum, kuma ita ce jami'a mafi kaso mafi tsoka da ɗaliban Najeriya suke karatu a cikinta.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu girma masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina matuƙar godiya da wannan gayyata da African TV ta yi min domin tattaunawa bisa abin da ya shafi ɗaliban Najeriya a Jami'ar Afirka Alamiya, musamman kuma abin da ya shafi bikin yaye ɗalibai da aka yi na bana na wannan shekara. Ina matuƙar godiya.
Wanda za mu iya cewa kimanin mako guda kenan.
Kwarai, kimanin sati ɗaya kenan da ya wuce.
Gabata.
To Allah ya saka da alkhairi.
A to an yi bikin yaye ɗalibai na shekara ta 2018 waɗanda suka kammala digiri a mataki daban-daban na karatu a tsangayoyi sama da tsangayoyi 20 da wannan jami'a take da su. Kusan kowace tsangaya an samu wakilcin ɗalibin Najeriya da ya fito daga cikinta, sawa'an ɗaya, biyu, uku da abin da ma ya fi haka. Kamar tsangayar shari'a da dokoki ita ce tsangaya mafi samun ɗalibai mafiya yawa a cikin wannan tsangaya. To a jimlace ma dai, da farko mai saurare ko mai kallo zai so ya san Adadin ɗalibai nawa ne aka samu bana waɗanda suka kammala digiri a wannan jami'a?
Na'am. Farko tambayan ka ta farko na kan maganan cewa ƙungiyar ɗaliban Najeriya a Jami'ar Afirka Alamiya. Wannan ƙungiya ce wacce take ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na ƙasashen da suke karatu a Jami'ar Afirka Alamiya.
Na'am.
Kowace ƙungiya tana da, kowace ƙasa tana da ƙungiyarta, kuma tana da shugabancinta, tana da mataimakin shugaba da sauran dukkanin abubuwan mutanen da ake samu a cikin ƙungiya. Kuma sannan suna da ɓangare na musamman wanda yake kula da su a cikin Jami'ar Afirka Alamiya, wanda shine ake cewa masa kismun nishadat. Su ne suke kula da duk wani abu da ya shafi ƙungiyoyin ɗalibai.
Wato ɓangare na kula da walwala da jin daɗi na ɗalibai.
Ɓangare na kula da walwala da jin daɗi na ɗalibai. Su ne suke kula da wannan ɓangare. To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta daɗe da kafuwa kamar yadda dokar Jami'ar Afirka Alamiya ta samar. Kuma an yi shugabanni da dama a baya, wasu sun gabata, kuma har Allah ya kaddara ni ma na kasance daga cikin shugabannin wannan ita ƙungiya. Kuma duk wani abu da ya shafi ɗalibai kusan akan tuntuɓi ita wannan ƙungiya ne, domin idan wata jami'a tana so ta isar da wani sako zuwa ga ɗalibai, takan nemi shugaban ɗalibai domin shi ya san hanya da zai isar musu da wannan sako cikin gaggawa. Ƙwarai da gaske. Sannan kuma abin da ya shafi Na bikin yaye ɗalibai da aka yi, to alhamdulillah, muna da kimanin ɗalibai kusan 800 ɗaliban Najeriya a wannan jami'a.
Idan muka koma ta ɓangaren biki ɗin. a wannan
Ƙwarai da gaske.
To a cikinsu kamar guda nawa aka samu waɗanda suka
A cikinsu a cikinsu waɗanda suka kammala karatu a bana, alal aƙalli za a samu mutum 120. Za a samu mutum 120 wanda suka kammala karatu a wannan shekarar. Ƙwarai da gaske.
Na'am. To
Kuma da sun zo daga kulliyoyi daban-daban na wannan jami'a.
Mai girma shugaba, an gudanar da wannan biki cikin walwala da jin daɗi waɗanda 'yan uwa da abokan arziki suka samu halarta, wasu daga tarayyar Najeriya, wasu kuma daga nan Sudan, sassa daban-daban na cikin wannan ƙasa ta Sudan, domin taya 'yan uwa da abokan arziki. Ya zuwa lokacin da ake ƙoƙarin shirya wannan biki, wani irin shiri ne ƙungiyar ɗalibai ta yi don gabatar da wannan biki? A'a, koko kawai ɗalibai ne suka ga bari su shirya abunsu ba tare da sa hannun ƙungiyar ɗalibai ba?
A asalin ma ƙungiya ce ta shirya shi asalin taron. Domin ƙungiya ce take da alhakin kafa kwamiti wanda zai kula da wannan taro da za a yi na bikin yaye ɗalibai. Ta hanyar shirya kwamiti wanda shine zai kula da wannan taro, inda muka sa ɗaya daga cikin ɗan uwa shugaban kwamiti ɗin, wato Malam Mujahid Kime, shine ya jagoranci wannan taro. Kuma muna masa fatan alkhairi. Gaskiya an samu nasara sosai kamar yadda kwamin na jama'a suka rinka nunawa. An samu kimanin mutum 40 sun yi musharaka. Yani sun shiga cikin wannan.
Abin da nake so masu kallo su sani, kimanin mutum 120 na waɗanda suka kammala digiri, dukansu ne dama suka samu damar shiga aka dama da su a bikin yaye ɗaliban, ko ba dukansu ba ne?
Gaskiya ba dukansu ba ne suka shiga. Domin me? Domin wani ba shi da ra'ayin kasancewa a cikin wannan shiri, wani kuma wani uzurin ya ɗauke shi, kamar uzurin jarrabawa, bai samu damar ma ya saurari kwamitin ba, ballantana har ya bashi haɗin kai har ya je ya sa sunansa a cikin waɗanda za su kasance a cikin wannan biki. Sannan kuma mu kanmu ƙungiya da kwamitin shi shirya wannan taro na yaya ɗalibai, muna da ɗan adadi kamar wanda limit da kuma lokaci da idan ya kai shi kenan babu mutanen da za su iya sharakawa a cikin, yani su kasance a cikin wannan biki. Domin mun samu mutum 40 daga kulliyoyi daban-daban, ma'ana tsangayoyin ilimi daban-daban, daga cikin tsangaya 23 da muke da shi a cikin Jami'ar Afirka Alamiya. To a cikin mun samu mutum 40, mutum 40 waɗanda suka sharaka cikin, ma'ana suka kasance cikin wannan bikin yaya ɗalibai. Mutum 40 ɗin nan, mutum 30 a cikinsu mata ne, kuma dukkaninsu daga majoratin matan, mafi yawancinsu daga kulliyar rainan ake cewa unguwar jinya jinya da unguwar zoma, daga nan suka fito.
da unguwar Na'am, dama tambayar da ya kamata mu yi kenan na kasancewa ɗalibai 120 da wani abu, shin maza ne suka fi yawa daga ciki ko mata ne, ko kuma su ma damar matan ba a ba su wata dama ba ta kasancewa a cikin wannan biki na yaya ɗalibai da makamantansu?
Gaskiya tunda aka ce ƙungiyar ɗaliban Najeriya a Jami'ar Afirka Alamiya ta kira ɗalibanta, to yana nufin maza da mata. Ba a ware kowa ba gaskiya. Duk wanda yake da ra'ayin shiga, ba bai zama dole ba. Wanda yake da ra'ayin shiga zai je ya bi ƙa'idojin da aka sanya na shiga cikin wannan shiri, ya shiga cikinsa.
Mu dawo ɓangaren gudanarwa na ƙungiya.
Na'am.
Idan aka ce ƙungiyar ɗalibai ta tarayyar Najeriya ko kuma ƙungiyar ɗalibai bai ɗaya dai gabaki ɗaya ta dai ɗalibai ko ma na wace ƙasa ne.
Na'am.
Aikace-aikacen da aka fi sa rai ta yi a kan ɗalibai. A ya zuwa yanzu waɗanne irin aikace-aikace ne kuka fi mai da hankali bayan an kammala bikin yaye ɗalibai da kuma su waɗanda ma ake jiran su kammala a yaye su ko kuma da yanayinsu, ya aikin ƙungiyar ɗaliban tarayyar Najeriya yake a wannan jami'ar?
Gaskiya aikace-aikacen suna da yawa.
Na'am.
Kasancewar Jami'ar Afirka Alamiya akwai ɗalibai masu yawa a ciki 'yan Najeriya, kuma akwai waɗanda suke da buƙatan shiga Jami'ar Afirka Al'alamiya da yawa, to ya kasance gaskiya ana aiki babu dare ba rana. Ayyukan ba za su irgu ba, amma daga ciki akwai da abin da ya shafi misali idan aka ce sallah ta zo ko azumi ya shigo, akwai buƙatar shirya shan ruwa. Idan sallah ta zo haka akwai buƙatar shirya abincin da za a ci, wanda ɗaliban Najeriya ma gaba ɗaya, ba ma ɗaliban Jami'ar Afirka Al'alamiya ba, suna masharaka wajen wannan cin abinci. Haka idan sallah ta zo, ɗalibai ba sa babbar sallah, ɗalibai ba sa wajen iyayensu, suna buƙatar naman sallah kamar yadda kowa yake ci. To dai yana daga cikin aikin ƙungiya samar musu da wannan abin da wazza'a musu da raba musu shi, ya zama ya je gare su. Sannan kuma wani abin wanda ɗalibi ba zai iya zuwa wani ofis ɗin ba, maybe ofis ɗin ya masa nisa, ko kuma in ya je ba za a saurare shi ba a matsayinsa na ɗalibi, yawwa, ko kuma bai ma san, maybe bai daɗe da zuwa ba, bai ma san ya zai ya yi magana da ofis ɗin ba idan ya je. Duk waɗannan ayyukan ƙungiya takan shiga, ko ta hanyar shugaba ko ta sakatare ko ta academic sakatare ko ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiya dai zai iya jagorantan shi wannan mai wannan matsala ya je ya bayyana kokensa.
To Allah ya saka da alkhairi mai girma shugaba. Saboda yanayi na lokaci ina ga a nan za mu dakata. Abubuwan faɗan suna da yawa, amma insha Allahu muna sa rai a sauran shirye-shiryenmu na gaba za a sake kasancewa tare da mu domin a ƙara warwarewa masu kallo zare da abawa akan abin da ya shafi wannan ƙungiya ta ɗalibai. Muna godiya da wannan gudunmawa da aka
Masha Allah, ni ma ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakata da ku a wannan zango, sai ku kasance tare da mu a zango na gaba wanda muka tattauna da shugaban ƙungiyar ɗalibai na tarayyar Najeriya, wato Ibrahim Shehu Musa Abu Munib, a wannan zangon. Mun gode, ku kasance tare da mu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To yan uwa masu kallo, barka da zuwa zangon mu na labarai a taƙaice, wanda a labaran namu ne yau za ku ji cewa an fara jigilar alhazai masu zuwa aikin hajji a tarayyar Najeriya a jiya.
Haka kuma za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar an miƙa ma ƙananan hukumomi ragamar tafiyar da makarantun firamare.
Haka zalika dai a jamhuriyar ta Nijar da ma Najeriya ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar rasuwar mutane da dama kuma da rusa musu gidajensu. Amma yanzu bari mu shiga labarun dalla-dalla. Kamar yadda muka alƙawarta wa masu kallo za su ji nan labaran a taƙaice da ma sauransu. Labarinmu na farko na cewa a jiya ne jirgin farko na kamfanin Max Air ya fara ɗiban alhazai zuwa ƙasa mai tsarki daga babban birnin filin sauka da tashin jirage na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja.
Haka zalika maniyatan kimanin su 446, yayin da maza daga cikinsu su 228, mata kuma 218 suka samu damar tashi daga filin jirgin sama na Abuja zuwa Madinatul Munawwara.
Allah ya isar da su can lafiya. A har yanzu zamu fito mai kallo cewa mai girma ministan Abuja Musa Bello shine wakilci shugaban kasa Muhammadu Buhari wajen buɗe tashin jiragen. Allah subhanahu wata'ala ya sa su yi aikin hajji karɓaɓɓe. To Malam Husaini, sai mu je ga labarin mu na gaba.
Labarin mu na gaba, a jamhuriyar Nijar ce hukumomin ƙasar suka miƙa ma ƙananan hukumomi damar tafiyar da ragamar al'amura na ilimi, wato na makarantun firamare, wanda Firaministan jamhuriyar Nijar Brigi Rafini ya jagoranci gwamnati a wannan ɓangare.
To Allah ya ba 'ya'yanmu ilimi mai albarka. Idan muka je labarinmu na gaba dai, har yanzu muna Nijar inda kuma makociyarta Najeriya, inda za mu ji cewa ambaliyar ruwa ta yi barna a garin Jibiya da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya, haka zalika har a garin Agadas da ke jamhuriyar Nijar. Ambaliyar dai ta zo ne a wayannan kwanakai inda ta ci ran sama da mutane 50. A birnin Jibiyan kuwa ta rusa gidaje da suka haura 200. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu da irin wayannan annobobi, amin.
Amin. Sai ɓangaren ci gaba da kuma tattalin arziki, wato gwamnatin tarayyar Najeriya a shekaran jiya ko kuma a cikin makon nan da yake karewa ta ƙaddamar da sabon kamfanin jiragen samanta, wato da sabon tambari da zai fara aiki mai suna Nigeria Air, maimakon tsohon sunansa da aka sani, wato Nigerian Airways, wanda aka ƙaddamar da shi a ƙasar Ingila, kamar yadda masu kallon mu za su iya ganin hotonsa. An ƙaddamar da wannan jirgi ne ƙarƙashin jagorancin ministan sufurin jiragen sama, wato Malam Hadi Sirika, a birnin Abu na a Yafeni a ƙasar Ingila da ke London. Sai kuma jiragen da ake sa ran za su fara aiki a manyan filayen jiragen sama guda biyu na Lagos da kuma na Abuja, wanda ake sa ran za su fara aiki a ranar 23 ga watan Disamba na wannan shekara mai.
Har yanzu dai idan muna ɓangaren gidajen, sai mu koma jirgin ƙasa, kamar yadda mai kallo ya gani a hotunan da suka gabata a wancan mako kafin wannan mako. Har yanzu ministan Abuja tare da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai da wasu daga cikin makarban gwamnati da ma shugaban ƙasa kan shi Alhaji Muhammadu Buhari sun gabatar da jirgin ƙasa wanda zai riƙa kewayawa cikin garin Abuja, wanda a shekarar ta gabata ma dai akwai wani jirgin na ƙasa wanda ya riƙa kewayawa daga, ko in ce wanda yake ɗaukan fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna.
Kaduna. Kuma Malam Umar, wannan jirgi na ƙasa da aka ƙaddamar a tarayyar Najeriya, Abuja, shine jirgin ƙasa na farko kuma na zamani a yammacin Afirka har ila yau mai aiki da wutar
lantarki da ake kiran shi a turanci metro ko? To yayi, akwai ma kutsan labari ina jin ko na gobara ne da aka yi ta nuna mana hoton shi a cikin wannan hotuna.
Sai mummunar gobara da ta faru, kamar yadda labari yake shigo mana yanzu, a garin Jos na da ke tsakiyar tarayyar Najeriya, wanda shaguna da dama da rumfuna suka ƙone a kasuwar Terminus da ke garin Jos. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare gaba.
Amin ya rabbal alamin. Idan muka gurgusa muka bar Najeriya da Nijar din muka sake shiga cikin yammacin Afirka, za mu je ƙasar Ghana, inda za mu ga cewa wasu hukumomin wata makaranta ta sakandare sun ɗauki wani mataki, wala Allah ɗalibai su ce mai tsanani, amma kuwa matakin ya dace kamar yadda aka ɗauke shi. Shi da wannan mataki shine matakin ƙwace wayoyin tafi da gidanka sama da waya 300 daga hannun ɗalibai mabambanta, wanda aka ƙona su da wuta.
Haka zalika ina jin ma'aikatar ilimi.
Ma'aikatar ilimi ta ƙasar Ghana kuma ta mara ma wannan makaranta baya akan wannan yunkuri nata na ganin cewa an inganta ilimi a wannan ɓangare.
Kamar ina jin Malam Hussein, wannan zai iya nuna mana cewa kamar duka ƙasashen mu na Afirka suna buƙatar ɗabbaka irin wannan doka domin 'ya'yan mu samu ilimi.
Eh, to gaskiya kamar yadda alamomi suke nuna kenan.
Gaskiya ne. To Allah subhanahu wataala ba 'ya'yanmu da kannanmu ilimi mai albarka. Yan uwa masu kallo, gaba ɗaya abin da ya sawwaka kenan a labarai a taƙaice da ma shirinmu na Afirka a yau, inda a nan za mu ja mishi birki. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki da suka dafa ma aikin ya kai yanzu, musamman Malam Shahir Adam Arzika da ke kula da ɗakin watsa shirye-shirye, Ammar Muhammad Suleiman da ke taya shi wannan aiki, sai kuma Ammar Tajuddin da ke ɗaukan hoto, da kuma Suhaib Abdulsalam, haka zalika Ibn Majah al-Bukhari mai kula da na'urar sauti. Sai kuma kafin in kai ga mai shirye-shirye sai na dawo kan mu abokin aikin nawa dai
Hussein Bashir Ahmad, Baban Safwan.
Baban Safwan, da ni naku Umar Alhaji Yusuf, ni dai bana faɗan ko ni baban waye.
To shi
A da kuma madadin Malam Sani Musa Magautan da shi ya tsara shirin, sai kuma Hani Ali da shi yake bada umarni a cikin shirin. A madadin su gabaki ɗaya muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai hutun ƙarshen mako lafiya.
Lafiya insha Allah.
Alo Afirka, alo alo Afirka, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.